Ka sa wayanka a silent ko?
Ina ma sa ta off saboda recording.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙa masa Allah Ta'ala da ya ba shi lafiya, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu. Wannan shiri na Majalisin Malamai har ila yau yana ƙoƙarin gayyato maluma na kusa da na nesa waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, su kuma ɗora mu akan abin da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu da kuma abin da ya shafi lafiyar jikinmu. Waɗannan maluma su ma waɗanda sukan zo su ba da gudunmuwarsu lokaci bayan lokaci, muna roƙa musu Allah Madaukakin Sarki da ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsu, ya kuma sa musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum, Alhamis, 18 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, 1447, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Janairu a kalanda ta miladiya 2026. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah Ta'ala ya azurta mu da halartar malami na Ƙur'ani, likita na zamani, sannan kuma likita a ɓangaren magungunan Musulunci, Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi As-Sudani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh, alhamdulillah.
Ya mutan gida?
Lafiya la Sheikh.
Ɗalibai kuma?
Lafiya la Sheikh, hafizakumullah. Alhamdulillah.
Mai kallo da saurare, muna tare da Dr. Abubakar Abdullahi Sudani, wanda kamar yadda na faɗa ba baƙo ba ne, likita ne na zamani wanda ya karatuttukansa gaba ɗaya kan abin da ya shafi likitancin zamani. A lokaci guda kuma ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi karatun Larabci, sannan kuma ya zo yana nazari akan abin da ya shafi magunguna na Musulunci. Don haka muna ƙara yi ma likita barka da zuwa da kuma godiya da lokacin da ya bamu don ya zo ya ilmantar da mu akan abin da zai amfane mu ɓangaren lafiyarmu da kuma addini. Mun roƙi dokta da ya mana karatu akan maudu'in da yake da alaƙa da rayuwar mu da kuma lafiyar jikinmu, inda muka roƙe shi da ya mana karatu mu tattauna akan abin da ya shafi alaƙar jiki da kuma ruwa.
Babu shakka babu jikin da ba shi da ruwa, sannan babu wata dabba wacce take numfashi wacce ba ta da ruwa a jikinta. Sannan ba ma kawai tana da ruwa a jikinta ba, a'a, ruwan yana ma da wani kaso na musamman a cikin jikinta. Sannan ba dabba ba, hatta tsirrai da sauran itatuwa kowannensu yana buƙatar ruwa, hatta ma halittar da ba tsirrai ba suna buƙatar ruwa. Don haka ruwa a wajen ɗan adam abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Ruwa yana da matsayi a shari'ance, sannan ruwa yana da matsayi a kimiyyance, sannan ruwa yana da matsayi a kan abin da ya shafi lafiyar ɗan adam. Don haka idan muka bi likita sau da ƙafa, za mu ji nazarin da ya mana a kan abin da ya shafi ruwa da alaƙar ruwa da jikin ɗan adam da ma rabe-raben ruwan. Akwai ruwa kaza, akwai ruwa kaza, kowanne kuma da matsayinsa da fa'idojinsa da karantarwar shari'a da kuma binciken likitoci a cikin wannan. Don haka yanzu abin da ya rage shi ne mai kallo da saurare ya kasance tare da mu a akwatin talabijin ɗinsa da kuma rediyo, ya kuma kasance tare da mu a hanyoyin social media, wato kafofin sadarwa na zamani, inda zai kasance tare da mu a Tafarkin Magabata ɓangaren Facebook. Wannan shi ne pejinmu na Facebook, wato Tafarkin Magabata, wanda in ya shiga insha Allahu ta'ala zai kasance tare da mu cikin wannan majalisi kai tsaye. Sannan har ila yau kuma zai iya kasancewa tare da mu a cikin YouTube ɗinmu shi ma mai suna Tafarkin Magabata TV. Don haka muna da kafafe guda huɗu da za a iya bibiyan mu: ga TV kai tsaye, ga rediyo, sannan ga Facebook Tafarkin Magabata, ga kuma YouTube Tafarkin Magabata TV. Muna roƙon Allah ta'ala da ya ma dokta jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Dokta, bismillah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna yi ma masu sauraron mu barka da warhaka cikin wannan majalisin namu mai tarin albarka, majalisin malamai, wanda ake gudanarwa daga wannan tashan TV da rediyo na DITV da Alheri Radio. Hakika maudu'inmu na yau yana da muhimmanci sosai. Kamar yadda kullum nake faɗa, duk abin da za mu faɗa za mu yi ƙoƙarin mu samu mai matashiyan aya wanda duk za mu kai kawo a kan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Allah ce wayanda suka kafirta ba su gani ba da duniya da sama da ƙasa suna a dunkule ne. Allah ya ce fafataknahuma, sai muka raba su, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, sannan muka sa daga ruwa duk wani abu mai rai, afala yu'minu, shin ba za su yi imani ba? Hakika ruwa shine asalin halittar ɗan adam. Ɗan adam wanda yake baligi, wanda standard nauyi na ɗan adam shine kilogram 70 zuwa 75. To ɗan adam da yake da wannan kilogram 70 zuwa 75, kashi 65 na jikin ɗan adam gabaki ɗaya zuwa 75 ruwa ne. Yara jirajirai wanda aka haife su sabon aihuwa, kashi 80 zuwa 90 ɗinsu duka ruwa ne. Yara da suke tasowa, kashi 70 zuwa 80 ɗinsu ruwa ne. Sai sa masana suke ce ruwa the hidden success of a man, shine wannan ɓoyayyen nasarar rayuwar ɗan adam. Shi ɗan adam jikin shi baki ɗaya ruwa ne.
Sannan ruwa da ke jikin ɗan adam gabaki ɗaya lita 42 ne, wanda a cikin cells ɗin ɗan adam, a cikin wannan halaya ɗin ɗan adam, a cikin halittan ɗan adam na cikin jikin ɗan adam, lita 28 ne. Wanda ake magana cikin cells kenan, wanda ke gudanar da dukka wani gudanarwa na cikin jiki, kama daga sanna'a sinadarai, su ne su hormones, gudanar da abubuwa gabaki ɗaya ruwa ne. Sannan ɗan adam akwai abubuwa da ba zai iya rayuwa ba sai da su, sun kai biyar. Duk abin da ya taɓa su, rayuwar ɗan adam ya samu matsala. Ƙoda, anta, zuciya, me ake kiran shi, ƙwaƙwalwa. To wayannan abubuwan duk abin da ya taɓa su ne muke ce vital organ. To duk abin da ya taɓa su, haƙiƙa ya taɓa rayuwar ɗan adam. Wanda dukka wani cututtuka da muka ga muka aje a dawo, kowane cuta kaka cire ko da yau za mu sani. Ƙarancin ruwa a jiki to yana da sababi gurin sabbaba wannan cutan. Sannan akwai ɓangaren Islamic medicine ko kuma herbal medicine da muke ce naturopathy. Wannan yana daga cikin ɓangaren da muka yi fice a ciki, muka yi takhassusi a ciki. Wanda anya ne da ake warkar da ɗan adam ba tare da magani ba. Wanda yau za mu ga abubuwa inda za a warkar da cututtuka da yawa daga ruwa. Sannan inda za a samu cututtukan nan manya-manyan nan daga ruwa. Za mu baje kolin insha Allah, za a ji bayani. So shi jini, okay, abu na biyar shine jini. Jinin da ke jikin ɗan adam gabaki ɗaya lita 5 ne zuwa lita 5 da mil 250. Abin da ake ce 5.25 liters ke. Shi kuma wannan litar ruwan ya ake samun shi? Akwai abin da ake ce cardiac output na jini, jinin da ake fosowa daga zuciya shi ne ake ce cardiac output. To shi heart rate ne da stroke volume, bugawan zuciya. A kowane rana zuciya na buga so 100,000.
Kowace rana.
Kowane rana. Sannan zuciya kowane rana yana buga jini lita 5. So da a kowane minti ɗaya, a kowane rana 7,200. Duk za mu zo mu ga ya aka same su. So wannan stroke volume, heart rate ɗin ɗan adam normal kwanda ma 70 ne. 70 beats per minute bugawa akan kowane minti ɗaya. Sannan stroke volume shi kuma 70 mil ne a kowane minti ɗaya. So kaga in ka buga 70 so 70 zai baka dubu huɗu da ɗari nawa? Da ɗari tara. In aka yi converting shi ne zai zama 5,000. To wannan shi ne jinin da ke jikin ɗan adam. Sannan jini da ke jikin ɗan adam, jinin jikin ɗan adam kashi 92 ɗin shi ruwa ne.
Shi kan shi jini.
Eh, kaga kashi 8 kaɗai shine plasma ɗin. Da plasma da su immunoglobulins da su wannan fibrinogen da mai duka kashi 8 ne. Amma kashi Yes.
92.
Sannan duk lokacin da ɗan adam ya rasa jini ko ruwa, ya rasa ruwa kashi 10 na cikin ruwan shi, to zai jirkita da rayuwar ɗan adam. Ɗan adam zai iya rasa rayuwar shi. Halittan Allah mai mamaki, abin ban mamaki wanda yake raƙumi, shi kaɗai ne zai iya rasa ruwa kashi 30 na jikin shi kuma zai iya rayuwa. Saboda kwanakin baya da muka yi magana dan raƙumi ya kamfaɗo ruwa, yana kamfaɗo ruwa ne mil 120 zuwa 200 kamfaɗa ɗaya kawai. Sannan raƙumi na storing ruwa a dukka ko'ina jikin shi, har jinin shi. Mu namu biconcave ne, nashi kuma oval. A cikin nan da jinin raƙumi yana ajiya. Wannan tozon da ke sama kitse ne, amma idan zafi yayi yawa akwai abin da ake ce hydrolysis, zai narkar da kitsen nan ya bashi ya zama ƙarfi tsaga kuma ya ba da ruwa. Sai ya ƙara dawo da ruwan ya amfanar da jikin shi. Raƙumi zai iya zuƙo ruwa daga iskan da yake shaƙa. Allah ya bashi wannan na'ura, abin da muke ce thermoregulator, Allah ya bashi.
Daga iska zai zuƙo.
Eh, sinadarin oxygen kwanda mun ka ɗauka sinadarin oxygen ka haɗa shi da hydrogen, shi zai ba da ruwa. So wannan shine ruwa.
Cells ɗin da ke jikin ɗan adam gabaki ɗaya, mitochondria, cytoplasm, dukkan ruwa ne kashi 92 shi. Wanda matsalar ruwa a kowane wannan ɓangaren zai kawo cututtuka daban-daban. Malam, za mu fara daga babban abin da ke amfani da ruwa a jikin ɗan adam. Da a ilimin ƙadim, a tsohon ilimin likitanci, an san tsokan da ya fi amfani da ruwa a jiki gabaki ɗaya, number one, wanda yake amfani da kashi 25 ɗin ruwan jikin ɗan adam da jini, to ƙoda ne. Ƙoda kuma a kowane minti ɗaya yana tace ruwa lita 180 zuwa lita 200 kowane minti. Sai yasa duk lokacin da a minti ɗaya fitsari ya yi ƙasa da 0.5 mil, to matsala ne, an fara samu abin da ake ce AKI, acute kidney injury. So ƙoda, yanzu an gano cewa anta ta fi ƙoda amfani da jini da ruwa, saboda muhimmancin da anta take da shi. Ita anta tana amfani da jini da ruwa ne kashi 27, a lokacin da ƙoda yana amfani da kashi nawa? Kashi 25. Shi kuma zuciya yana amfani da kashi 10 ne zuwa mai kashi 5, saboda shi ma zuciya na da wani tsari na conserving ruwan shi a cikin coronary artery ɗin shi, wanda ko da bai fitar da shi waje ba, yana amfani da shi. Sannan ƙwaƙwalwa na amfani da jini da ruwa kashi 10 na jikin ɗan adam.
Ita ma Tana buƙatar ruwa.
Tana buƙatar ruwa. Za mu zo mai bayanin abubuwan da rashin ruwa zai kawo ma ƙwaƙwalwa, kuma da alamun da za a iya gane. Sannan jikin ɗan adam, fatan ɗan adam, shi yana amfani da ruwa kashi 1 zuwa kashi 2 har zuwa kashi 3 na ruwan jikin ɗan adam, wanda rashin wannan ruwan a tsufa yana taimakawa mutum ya tsufa da wuri, wanda za mu zo mu yi bayani.
Rashin ruwa.
Eh, wanda in akwai gyara fata kaɗai da za a yi, Malam Abdurrahman, ruwa kawai za ka dinga sha, ruwa mai ɗumi.
Mai ɗumi.
Yes.
Masha Allah.
Sannan a kowane rana akwai ruwan da jikin ɗan adam ke fitar da shi, wanda in ba dawo da ruwan nan jikin ɗan adam ba, shi ma kanshi matsala ne. Wannan shine. Yanzu kaga ƙoda kaɗai yana amfani a cikin wannan lita 5 ɗin, ƙoda kaɗai yana amfani da wajen lita 100, lita 1,200 zuwa 105. Shi anta na amfani da lita 1.5 zuwa lita 1 da mil 800. Saboda shi anta yana gudanar da abubuwa da yawa wanda kullum likitanci ƙoƙarin ganewa ake. Yanzu zaka ga wasu da yawa suna da ciwon siga, za a dinga tunanin endocrine. Many a times ba daga endocrine bane, daga anta ne, saboda shi insulin ɗin, metabolism ɗin shi da wannan ɗin shi a cikin anta ne. Ƙoda, yanzu zaka ga mutum na da matsalan jini, za a dinga ƙara jini. A matsala na ƙoda zai iya kawo matsalan rashin jini, saboda erythropoietin, wanda shine sinadarin da ke sanna RBC, wanda ake sanna jini, daga ƙoda ake yin shi. Sannan kada mu manta, jini a jikin ɗan adam yana ɗauke, shine moto naƙil, moto da ke ɗauki sinadarin iska, abinda ake ce oxygen, wanda shi yake bada lafiya. Sannan shi ne ke ɗauke da sinadarin abubuwan amfani, abinda muke ce nutrient. Bayan ciki ya riga ya gama niƙawa, aka tsotse abubuwan da ake buƙata, sinadaran gina jiki, to duk a cikin jini ake ɗauka su. Su hormones ɗin nan duk a cikin jini ne. So ana samun matsala a cikin wannan rashin ruwa, to akwai abubuwan da ke faruwa. To shi za mu fara magana kai. Yanzu yayin da ɗan adam ya fitar da ruwa ya wuce rabin lita zuwa lita, automatically kaga ya rage lita 4 kenan jikin ɗan adam. Kaga ko ina da ake kai ruwa ya ragu. To a take Allah Subhanahu Wataala cikin ikonsa za a ba da parasympathetic activity zuwa ga jiki, sai a ba da manyan jijiyoyi na koda, right and left renal artery, manyan jijiyoyi ne. Sai a ba da sympathetic abu, sai a ba da vasoconstriction, sai a matse su. Idan aka matse su, to koda ta ce fitsarin da yake, abinda muke ce glomerular filtration rate, GFR, wanda wannan 180 ne, to za a matse shi, sai a rage GFR. Idan aka rage GFR, sai a ƙara tatso ruwa daga cikin fitsari, sai a dawo da shi cikin jiki, so da zuciya ya samu daman buga Yanda ya kamata, domin yayin da ruwa ya kaɗan a cikin zuciya, to jini zai ƙara kauri. To zuciya na buƙatan ƙarfi sosai da zai buga wannan mai jinin. So dole za a samu preload resistance, za a samu peripheral resistance zai ƙaru, so afterload za a samu muƙawaman shi. Wannan shine hawan jini.
To ta ya za a yi mutum ya rage ruwan jikin shi ko ruwan jikin shi ya ragu?
Eh, shi ne wannan shine mataki na farko kenan, wanda jiki da kanshi. To ba ma buƙata mu bai jiki ya shiga wannan takura, muna kiran shi takura.
Rashin shan ruwa ne ya sa ruwan jikin mutum ya ragu ko akwai wani abin da ya sa?
Eh, rashin shan ruwa ko kuma a ce jini ya zuba. In jini, duk jinin da ya zuba ya wuce 1 lita, zai jirkita da jikin ɗan adam. A cikin wannan lita 5, lita 1 na zuba, to zai jirkita tsarin jikin ɗan adam. To sai yasa kake ga wani lokaci wayanda ba su da jinin suna sauraron mun, aka zo asibiti ɗaukar jinin ma, sai kaga jini ya zama ruwa. Saboda menene? Abin da muke ce hemodilution. Wannan sinadaran jini sun ragu, so ruwa ɗin da aka zo sai ruwa yayi yawa a ciki. So kaga wannan mataki na farko kenan. Kaga koda zai shiga takura, sai yasa zaka ga mutum ba shi da jini har fitsari ma baya iya yi. Sai sa kake ga ataken mutum ya shiga wani, zamu sa roba da shi ne zamu dinga monitor ruwan da muka sami ya kamata ya fitar da shi bayan awa kaza. In koda na da lafiya, daga gurin zamu gane lafiyan koda. To wannan jinin na wannan fitsarin da ya ƙara kauri, zaka ga ya ƙara zama yellow, zai yi losing acidity ɗin shi. Wannan acidity shine ba yake ba da dama ƙwayan halittun da za su kawo ciwo ba za su iya yi ba. Akwai abin da ake ce protease splitting organism, wanda suna mai da ammonia ammonium, wanda in suka yaka sai a samu precipitation, sai a yi forming dutse, saboda za su canza abin da ake ce colloid crystal ratio, wanda normally ratio din is 1 is to 3, 1, sorry, 1.5 is to 3. Idan aka samu wannan jirkitan na yanayin, zai koma 1 is to 3, sai a samu rikida. Wayannan sinadarai da suke irin su colloid, irin su calcium, su oxalate, in suka samu da chondroitin, su mucin, sai a samu rikida, sai a haifar da abin da ake ce dutse. Kaga duka daga ina me? Rashin ruwa. So wannan kuma wannan acidity da aka yi losing, fitsari ya zama concentrated, sai kaga mutum ya yi fitsari yellow sosai. To wannan yanayi ya fitsari ya yi losing acidity ɗin shi, kwayan halittu da ba za su iya rayuwa a cikin bi'a na fitsari ba, wanda bi'a ne acidic, wanda yake kama daga 3.5 zuwa 5. Yasa muka yi test ɗin fitsari, za mu ga an sa pH. pH na shiga 7, 8, to alama ne na infection. Likita da ka sa abin da kai, sai ka je ka duba nitrate ɗin ya yake, leukocyte ɗin ya yake, daga wajen sai ka bada sakamako. So wannan sinadaran suka yi losing, kwayan halittun da ba za su iya kawo cuta ba, to sai su kawo cuta. Kaga abu na biyu, sai a samu mai infection. Ina so abun koda mu gama shi kafin mu ɗauki wani system.
Ɗaya bayan ɗaya.
So daga nan kaga sai a samu dutsen koda. Dutsen koda ba yi komai ba, sai ya fara jima jijiyoyin koda ciwo, sai kaga sun fara kumbura, suna tara ruwa, saboda hydrostatic pressure zai karu, oncotic zai ragu, sai ya ƙara tara ruwa, sai a samu abin da ake ce interstitial edema. Gurin gudanarwa na koda sai su kumbura, sai su tara ruwa. Daga gurin sai ga mutum ya fara fitsarin jini, to koda ya fara samun matsala kenan. In ya ci gaba ba yi kuma, sai kafafuwa sun fara kumbura, pedal edema, su koda ya fara samun matsala. Ciki ya fara kumbura, fiska ya fara kumbura, to koda ya samu matsala kenan. To kaga wannan ɓangaren kenan. So kaga amfanin ruwa. So wannan ta ɓangaren koda kuma, ga na zuciya, sai kaga hawan jini ya ƙara sama kuma, sai hawan jinin nan sai ya je buge koda kuma. Sai sa duk wani abu kafin ya samu ko ina jiki zai samu koda. So kaga wannan kenan. So yanzu shi yanzu anta, idan anta aka samu ƙilla na ruwa, saboda anta na gudanar da abubuwa da yawa, tsaftace jini daga gurɓatattun abubuwan da za su iya cutar da jiki, abin da ake ce toxin, sai detoxifying jini, ya yi detoxifying jiki. Yayin da ya rasa ruwa, yana kasa gudanar da wannan aikin shi na tace jini daga gurɓatattun sinadarai na jiki wanda suke sakamakon tafa'ulat da ake a jiki. Kaga na ɗaya kenan. Akwai irin su bilirubin da su bile salt, da su ne za bayar, za guda, za sanna a 'ya'yan wannan maɗaciya, wanda aikin maɗaci ɗin nan shine nika abinci, especially abinci da yake na kitse. To in aka rasa wannan, Sai anta ta kasa niƙa menene? Kitse. Daga gurin sai a samu non alcohol fatty liver, sai a samu kitsen anta wanda ba sakamakon shan giya ba, saboda shan giya shi yake sa wannan. Sai ka ga mutum zai yi exhibiting dukkan symptoms ɗin hepatitis, amma ba menene, ba viral hepatitis ba ne. Kaga wannan kenan. Sannan irin su sinadarai na insulin na me, duka a anta ake sana'ar da su. Matsala daga wajen sai a samu stasis. In aka samu stasis ya ci gaba, sai ya je buga 'ya'yan maɗaciya, abin da ake ce gallbladder, sai a samu bile stasis, sai a samu cholestasis. Daga gurin sai a samu cholangitis, sai a samu infection na menene? Na maɗaciya, abin da ake ce cholecystitis, wanda in ya kamari wani lokaci sai kaga dole sai an yi cholecystectomy, an cire shi, domin yayin da mutum ya ci abinci zai matsa wannan ruwan cikin abinci, shine ke taimakawa gurin me? Gurin tace abinci, wanda in aka samu ya yi forming crystal, dutse ya toshe, to ba zai gudanar da shi ba, sai ya dawo cikin jini, sai a samu hyperbilirubinemia, sai bilirubin sai ya yi mai sama. Shine aka ga idanuwa sun zama yellow, aka annu jiki ya zama yellow. Sai kaga an ya duba hepatitis, sai ga babu hepatitis. To wani lokaci in ya ci gaba ka har ya ci gaba, to sai ya ma jiki illa. Sai kaga jini ma ka samu matsala, sai a fara samun problem da mene? Coagulating factors, wanda daga anta ake sanna su. To kaga wannan kenan. Sannan kan mu manta, anta na da abubuwa biyu: akwai portal system ɗin anta, kuma akwai hepatic. Portal system shine ke ɗauka abinci ke kai mai ga jiki, wancan kuma shi yake ɗauka sinadarin oxygen. Yayin da sinadarin oxygen shi ma ya kaɗan a jiki, to arwayo jini zai kasa isarwa gurin da ya kamata a zuciya. Na farko, rashin kai jini bangon zuciya, myocardium, sai a samu abin da ake ce tachycardia, sai zuciya ya fara buga fafafar da wuri. Idan aka samu tachycardia, conductive system ɗin cikin zuciya, SA node, AV node, Purkinje fiber, bundle of His, to sai a samu gurɓacewan conductive system na gudanar da aikin wuta na cikin zuciya, sai a fara samun abin da ake ce arrhythmias. Sai ga wani lokaci zuciya na fafafafa, kaga zuciya na mutum, zuciyar shi na buga yana fafafa. Wani lokaci wayan sun yi tsanani ma, sai ga rigan suna ga zuciya na bugawa. Daga gurin ba wasa ba, sai a fara samun valvular diseases, ƙyaure na cikin zuciya, windodinan, sai kaga an fara samun matsala. In jini ya taru aka ba ci sa ba, aka samu infection, sai a samu rheumatic heart disease. Kaga daga abu mai daga rashin ruwa. Kaga wannan kenan. Sannan yayin da ruwa da zai kai ƙwaƙwalwa ya ragu da kashi 2 kawai, to jinin cikin ƙwaƙwalwa zai kauri. Idan yayi kauri, za a iya samun tajallud addam, za a samu daskarewan jini. In ya daskare, sai ya je toshe wani babban jijiya da ke cikin ƙwaƙwalwa, ko dai middle meningeal artery, yana daga cikin manyan jijiyan da ke ƙwaƙwalwa, ko kuma anterior cerebral artery, wanda in ya je taɓa middle, wannan middle meningeal artery, za a samu contralateral, wannan ɓangare na nan gabaki ɗaya ya shanye. Sai kaga an samu ischemic menene? Stroke. Ya ji ya toshe, sai kaga ɓangaren hannu da kafa nan ya tafi, mutum ya yi losing speech ɗin shi. In ya tafi Broca's area, ba zai iya magana ba. Idan ya tafi primary visual area, sai kaga ganin shi ya zama wani iri. Idan menene, inda anterior cerebral artery ne, sai ga ya samu cognitive dysfunction, sai ga mutum bai ma san inda yake ba. To sai sa da yawa zaka ga wanda suka kware, a lokacin da mutum yake cikin yanayin da zaka ga ana mai menene? Fluid therapy, ana sa mai moruwa, yana ƙara menene? Yana ƙara sirarar da jini, kada wannan kaurin yayi. Mun gane su. Kaga ɓangaren ƙwaƙwalwa kenan. Abin alaman da za a fara gani na farko daga ƙwaƙwalwa shine mutum zai dinga yawan jin ciwon kai. Yasa ga masu aikin ofis suke amfani da ƙwaƙwalwa, ya kamata ruwa na kusa da su. So wannan kenan. Daga jin ciwon kan nan A wannan mara sanyi.
Mai sanyi ko mara sanyi?
Za mu zo yi magana akan therapy ɗin ruwa ma kawai. Sai mu yi magana akan ruwan sanyi, ruwan zafi, da kuma menene addini ma ya faɗa a kansu. Ka gane? Especially da azumi ya kusa. To kaga wannan kenan. Tun mutum na jin ciwon kai, sai ya fara ji kawai yana samu abin da ake ce mood swing, sai mutum kawai garan shi ya fara ɓacewa, saboda ruwa ne bai kai ya yi kaɗan a ƙwaƙwalwa, sai aka ɗan samu kaurin jini, to jini baya kai inda yake kai. To kaga abin da za ka yi ma ƙwaƙwalwa na buƙatuwan shi na ƙarfi, Saboda ƙwaƙwalwa na daga cikin abubuwan da ke amfani da ƙarfi a jikin ɗan adam. Yana using menene? 420 kilo calorie. Yasa ka ga masu amfani da ƙwaƙwalwa, cikin ƙaramin lokaci ga mutum ya yi furfura. A wayancan masu aiki na ƙarfi a jikinsu suke, amma mai tunani to ƙwaƙwalwa yake aiki da shi. Istihlak na glucose ɗin shi ƙaruwa yake. So dole duk inda ya minti 20 ya kamata ya sha ruwa, zai ƙara watering kwakwalwan kenan. In ba haka ba, sai ga wani lokaci ma mutum yana jin jiri. To da hankali da hankali sai ga ya fara samun matsala a sinadaran cikin kwakwalwan shi. Da daddare zai je bacci, zai kasa bacci saboda akwai dehydration, zai fara samun insomnia. Insomnia kuma na fara zuwa, dole cortisol za su fara sama. Cortisol kuma akwai insulin resistant, siga ya fara zuwa sama kenan. Ga kuma cin hawan jini, kafin ka sani sai ga abubuwa ya rikici, sai ga mutum baya bacci, yana zuwa asibiti ko a sugan ka ya saba dora shi gama a ga abubuwan da ya rasa.
Ruwa ne.
Ruwa ne ya rasa. So shi kuma ruwa jikinmu akwai isharan da bari mu gama sauran. So yanzu fatan dan adam, yayin da mutum kila ya zawo ya zubar da wani ruwa significant ya kai lita 1 zuwa lita 2, to za ka ga manyan jijiyoyin nan da ke waje, abin da ake ce superficial wannan veins ɗin nan da arteries, to za a matse su, sai a tattaro jinin da ke jikinsu da ruwa zuwa ga zuciya. Yasa za ka ga yayin da mutum ya yi zawo ko wani abu, sai kaga ana neman jijiya ba mai ba gani ba, saboda duka jijiyan sun yi collapse, saboda an tatso jinin su an kai. Sai sa kuma wannan jijiyan su suke ba fata ɗumin nan da muke gani. To yayin da aka kula, sai ga jiki yayi sanyi. Sai sa wanda in ya rasa jini, zaka ga first sign na shock da ake gane, za a samu cold extremity da hannaye da kafafuwa ga sun yi sanyi sosai, saboda wannan ɗumin da suke samu sakamakon jinin na an matse shi, babu shi kuma. So wannan sai ya kawo wrinkles, sai ya kawo aging. Cikin ƙaramin lokaci ga mutum ya fara tsufa, fatan sun fara tattarewa saboda rashin ruwa ne. Amma yayin da aka ɗora mutum a water therapy, duk inda kai wata ɗaya zaka ga fatan ka na sheƙi. Ko ruwan asibitin naka ɗora wa mutum ya sha lita ba ka ga sai wani maiko jikin shi, sai saboda me? An riga an watering, kamar gona ne yanzu ka zo ka bashi ruwa, an yi watering jiki.
Da bushe take, sai aka zo aka sa mata.
Sai aka zo aka sa mata ruwa.
Za ta samu ni'ima.
Za ta samu ni'ima. So kaga wannan shine inda ruwa ke bin jikin ɗan adam gabaki ɗaya, wanda da ruwan nan da oxygen da wannan aka suke tafiya. So a cikin cells, abu guda uku suna nan ba za su sa kansa ya kama jiki ba. Wayannan abubuwan guda uku: hydration, idan akwai isasshen ruwa a jiki, babu rashin ruwa, akwai isasshen oxygen, sannan kuma alkaline medium, wanda rashin ruwa shine zai kawo abin da ake ce acidosis, ya mai da acid su yawa, lactic acid yayi yawa. To wannan yanayi ukun aka samu yana taimakawa gurin samun kansa. Yana daga cikin hanyar maganin kansa mutum ya kasance yana shan ruwa sosai. Idan kodanka na da lafiya, in ka sha ruwa, duk inda ka yi minti 30 zuwa awa 1 zaka je ka yi fitsari. Yanzu zaka ga idan mutum bai sha ruwa ba, daga cikin babban ishara da Allah ya bamu shine, akwai isharori biyu da Allah ya bamu da zai dinga bamu labarin jikinmu. Na uku ma za mu yi maganar shi, shine da ruwa da fitsari da bayan gida da kuma fatanmu. Su suke ba mu labarin cikin jiki, saboda shi gurin nan da ke cikin ƙwaƙwalwa, a cikin ƙwaƙwalwa yake, wanda shi ne ke sa ɗan adam ya san a ina yake, abin da muke ce amygdala. Yanzu ina DITV, amygdala na ne yake aiki, yake bani awareness. Sannan akwai wanda ke bani awareness ɗin lokaci, irin su pineal gland kenan, wanda ke cikin gudda as-sanaburiya, wanda ke cikin ƙwaƙwalwa. So duka wayannan abun rashin ruwa na jirkita su. So kaga wanda ke so ya maganin kansa sosai zai dinga shan ruwa sosai sosai. Wanda ke so ya maganin matsalan koda zai dinga mai shan ruwa sosai. Malam ar mai siga in yana yawan shan ruwa, to zai samu sauƙin menene wannan siga, saboda dehydration yana ƙara mai. Sai sa masu HHS, hyperglycemic hyperosmolatic state, abinda muke ce HHS, zaka ga su fluid therapy ma muke musu, ruwa kawai ake. Duk inda suka samu 6 to 12 liters ruwa, zaka ga siga ya dawo normal.
Wato na fahimce kenan ana ma iya yin magani da ruwa.
Ai ruwa magani ne, shi abin da nake ƙoƙarin faɗa kenan. Ruwa magani ne. Yanzu ulcer nan da mutane suke ga ciki yana amfani da kashi 8 na ruwan jikin ɗan adam.
Yayin da kake shan ruwa sosai, har ulcer ba zai dame ka ba. Shi kanshi ruwa maganin ulcer ne. Kamar yadda za mu zo mu yi bayani, da safe wani irin ruwa ya kamata a sha, da rana wani irin ruwa ya kamata a sha, sannan da daddare wani irin ruwa ya kamata a sha.
To amma a likita, wasu na cewa in sun sha ruwan kuma sai su ta fitsari.
Eh, duk za mu yi bayanin me yake faruwa. So yanzu Malam Abdurrahman, shi ɗan adam a kowane rana, kaga mun faɗa ruwan da jiki ke buƙata, to saura ruwan da jiki yake fitarwa. A kowane rana ɗan adam na fitar da ruwa daga fitsari lita 1 da mil 700, daga numfashi lita 1 da mil 500, daga bayan gida mil 200. Ba kuma kowa ke bayan gida kowane rana ba. Ka gane? So in ka tara za ka samu lita 3 ne zuwa 3.5. Yanzu da yanayin canji har ma lita 4 ake magana. So kaga lita 4 fiye wata 8 kenan. Akalla ana so ɗan adam ya sha ruwa fiye wata 8, wanda in bai sha wannan ba to jikin shi zai takura gurin daidaita ruwan jiki a wayannan bayanukan da muka ɗauko duka. Kaga jikin zai zama yana cikin me? Takura. Sai sa kowa azumi Annabi sallallahu alaihi wasallam rubba sa'im laysa lahu min siyami illa al-ju wal atash. Shi kuma azumi ba yunwa ba ne da kishirwa, kamuwa ne. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasaharu walau bi jur'atin min al-ma, saboda me zai taimaka. Sannan ka duba aka zo sahur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni'ma sahurul mu'min at-tamr. In aka ce tamr daban yake da rutab. Rutab dabino ne ɗanye, kaga shi akwai ruwa a ciki.
Eh, akwai shi.
Kaga na ɗaya yana da ruwa, sinadaran na glucose ɗin shi bai kai tamur ba, amma ruwa ya fi wancan ruwa. Amma sinadaran sigan da ke cikin dabino busasshe wanda shine tamur ya fi na rutab ɗanyen dabino. Sannan acid da ke cikin ɗanyen dabino ya fi na busasshe. Sai sa ka duba science irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi sahur da rutab ba, saboda idan kai sahur da rutab me zai faru? Kaga akwai acid a ciki sosai, acid kuma na taimaka gurin nika abinci ne, kaga zaka ji yunwa da wuri. Amma tamru kaga sinadaran siga a ciki yayi me yafi, wanda sinadaran sigan nan su ne za a mai da su mai taka.
Wataƙila shi wani zai so ya san meye bambancin su da Hausa tsakanin tamur da kuma
Tamru shine busasshen dabino, rutab shine ɗanyen dabino. Kaga ɗanye yafi ruwa.
Wanne ne aka ce a yi sahur da shi?
Sahur shine tamr busasshe. Da kuma aka zo gurin buɗe baki sai aka ce rutab.
Ɗanye.
Ɗanye. Mesa?
Eh, a yi buɗe baki da ɗanye.
Kaga da ka ɗauki tsawon lokaci kana da ƙarancin ruwa, sai sa ko addu'a zaka ce za'aba zam'u wa talatal uruq wa sabata al ajru insha Allah. To kaga wannan na nuna kuskuren wayanda suka zo buɗe baki ruwan da suke sha yake zama ruwan sanyi, saboda ana buƙatar ruwa ne mai ɗumi wanda zai buɗe jijiyoyin da suka riga suka kwanta, wa talatal uruq.
Duk zafin da ake bai kamata mutum ya sha
Yes, ai ba da barin ga mala abin da zai baka maki mai saurara na gwada ya gani. Duk zafin da ake, ka ɗauki ruwa mai ɗumi ka sha, zaka ga zafin ya tafi. Especially yanzu magana da ka tambaya ɗazun, da daddare yanzu ka sha ruwa mai sanyi to zaka dinga fitsari. Amma ka gwada yau ka ga in ka sha ruwa mai ɗumi ba za ka yi fitsari ba. Sannan kana jin zazzaɓi yanzu ka ɗauki ruwa mai ɗumi ka sha, za ka ga zazzaɓin ya sauka. Wannan yasa ka ga Larabawa cikin sahara ma suna shan mai shayi. Amma in ka sha shayi da daddare zai taimaka maka gurin fitsari, saboda shayi yana da sinadarai da ke sa fitsari, abinda muke ce diuretics. Amma ruwan ɗumi yanzu, daga cikin naturopathy da nake so jama'a su sani shine, Malam Abdurrahman, in zaka iya kai wata ɗaya ka gani, zaka zo ka gaya mu. Da safe kafin ka je sallah asuba ka samu ruwa mai ɗumi, ko da mai ciwon suga ne, ka sa ruwa mai ɗumi, ka sa cokalin zuma guda biyu, ka juya shi ka gani, ka ga me zai faru. Da rana ka sha ruwa normal, ka gane, amma da daddare kar ka sha ruwan sanyi, ka sha ruwa mai ɗumi ka gani.
Ikon Allah.
Wannan cikin kwana 40 za ka ga fatan ka ya ƙara Ya canza, ya ƙara wash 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 kamar mai cikin AC.
Canza. Wannan ruwan dai.
Sannan shi kaɗai sai ya magance maka ulcer kuma zai daidaita siganka.
Masha Allah.
Saboda na riga na yi bayani a baya.
Kofi ɗaya kenan.
Eh, just kofi.
Cokalin zuma guda biyu.
Guda biyu kawai.
Amma wasu na cewa wai mai ciwon suga bai shan zuma.
A'a, in ya sha zuma ya yawa ne. In ya sha zuma, ai komai ya yawa ba me. Malam Drama, na faɗa nan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce shifa ummati fi thalatha ashurbatul asr. Shan menene?
Zuma.
Ai ko sugan nan da muke magana, matsalan babbar isiya shine rashin tsarin salon rayuwa. Komai ko muna rab rab rab. Yanzu ka'ida, awa 3 kafin ka kwanta ya kamata ba a ba abinci.
A ba abinci hutu.
Na sha bayani a nan.
Kafin mutum ya kwanta da awa
Eh, saboda me yake faruwa? Yanzu rana na faɗi ko? Rana na faɗi, melatonin ya fara mai ɗagowa kenan. Yayin da ka ci abinci, melatonin kuma a cikin ciki ake metabolizing shi, sannan a ɗauke shi a kai shi pineal gland. Yayin da ka sa abinci, to za ka sa abincin nan niƙa shi zai yi gogoriyo da aikin wannan sannan a wannan melatonin wanda sinadarin bacci ne. Abinci na ana shi aiki, sannan aske na ana shi abinci. Yasa na ce alfi usraj, ku kulle mai wuta, so mun wuta na zuwa zai ɗauki wannan sinadarin. Sai sa Allah ya mai mana nahara ma'asha, saboda menene? Asken ranar nan zai ana bacci. Kaga za mu je mu yi me? Mu nemi abinci. Amma dare fa sukun.
Amma likita, wasu na ganin cewa kamar zafi, in aka yi azumi cikin zafi, zafin ne ke sa mutum ya nemi ruwan sanyi. Kuma ƙila yana ganin ya sha ruwan sanyin na haka fiye wata ɗaya biyu haka zai samu sa'ida.
Eh, ka ringa duba.
Har wajen ƙanƙara sai ya ga ruwan sanyi ma ya kusa yin ƙanƙara. In ya sha sai ya ce a lokacin yake jin.
Akwai wanda sun sha wannan, akwai wanda masu rasa rayukan sanadiyan wannan abu. Saboda za a samu rebounds ne. Abu ya riga ya wannan, sai kuma ka kai mai abin da zai ƙara don ƙofar da shi.
Abu ya kwanta.
Sai ƙara kai mai abin da zai ƙara kwantar da shi. Amma wannan zai buɗe jijiyoyin. Wannan kuma shine hikiman ka gwada da daren nan ka sha ruwa mai ɗumi, zaka ga ba za ka yi fitsari ba, saboda za a samu proper distribution ɗin shi duk inda ya kamata ya je.
Ko da zafi ake yi.
Ko da zafi ake. Wannan ai na faɗa, gwada gani. Amma na sanyi ne, duk inda ka yawa ɗaya dole ka tashi ka yi fitsari. Saboda kawai direct zai tafi zuwa can kawai. Amma wannan hanyoyin da zai buɗe su, zaka ga nan a ba mu namu, ba mu namu, ba mu namu, saboda an buɗe ko'ina. Amma wannan kawai channel ɗaya ko zai tafi.
Wasu na cewa an fi son sai mutum ya gama cin abinci sannan ya sha ruwa. Wasu suka ce kuma an fi son yana ci yana sha. A likitance wanne ya fi dacewa?
Eh, wannan kaga ikhtalafa ulama a nan. Wayansu suna gani cewa ana ci ana sha, wayansu suna ana, amma dai abin da yafi shine ana ci ana sha din. Kamar nika, eh, kamar nika kake yi. Masu nika sun san wannan, sai ga wani lokaci in ba dan sa ruwa abin zai tare mai. Wallahi kaga lokaci mutum zai ci abinci ya toshe, especially irin masu wannan GERD, gastroesophageal reflux, wannan cardiac sphincter ɗinsu na wajen tsakanin ciki da maƙogwaronsu ya riga ɗan samu wani yanayi, ya yi losing elasticity ɗin shi, saboda in ya kwanta acid ɗin da ke kwararowa zuwa tararin ya riga ya kashe ƙarfin. Sai ga mutum in ya ci abincin sai ga kamar ya tsaya mai, amma yana cin shi yana bin shi da ruwa, sai ga yana mai yana daidaita shi. Wannan shi ne.
Ɗazun kana so ka yi bayanin hikimar da ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a yi sahur da busasshen dabino, a yi buɗe baki da ɗanye. Mece ce hikimar da ke ciki?
Hikimar shi na faɗa, kaga wannan sahur tamur ya fi sinadarin siga.
Shi busasshe.
Eh, malam, na so jama'a su fahimta, bayan sahur ɗinmu ko da muna da abinci, mu dinga gwada da dabino mu ga ya azumin zai mana rana. Saboda dabino a wani baiwa da Allah ya ma dabino, dukkan sinadaran gina jiki dabino na da shi. Sannan dabino yana da calorie, very high calorie. Yanzu bari baka misali, da zan zo gurin nan yanzu na ci dabino uku. Saboda na san maganan nan da zan yi, zan yi istihlakin taka. Kuma dare ne, in naje baran ci abinci ba, dare ya riga yi misali. Ka gane? In da ne za a yi, amma yanzu gaskiya ba za a yi ba. Ka gane? So wannan zai baka ƙarfi. Za a je a yi ajiyan sha'anta a matsayin ajiyayyen mai siga, abin da ake ce glycogen. In yana ƙasa a cikin jinin ka, za a dinga karya shi ta hanyar da ake ce glycogenolysis. Za a karya shi, sai sa ka ga har azumi ba za ka je ba. Ka dinga duba dan sahur ya in dan buɗe baki ya kusa, sai ka fara jin azumi jikinka ya fara mai, saboda wannan sinadarin ya ƙare.
To shi kuma
Sai sa azumin mu ba irin na wayancan da ake sada azumi ba, saboda zai zama starvation. Shi kuma azumi ba starvation bane, azumi ba yunwa bane, azumi imsak ne. Kana wuce wannan lokutan zaka ga jikinka, su wanda ba su yi sahur ma ka ga zuwa yamma jikinsu duka ya mutu, saboda sun fara shiga abin da ake ce lactic acidosis. Maimako a tsaya pyruvate, an koma an kai lactic, an fara samun anaerobic glycolysis.
To shi kuma ɗanyen dabinon da shari'a ta ce shi aka fi so a yi buɗe baki.
Eh, shi kaga akwai ruwa sosai. Wannan rashin kishirwan da ka zo da wayansu abubuwa zai taimaka maka.
Shi ma ɗanyen dabinon kala biyu ne. Akwai wani mai kama mai ɗan wani bauri bauri haka. Akwai kuma za wani brown haka sosai.
In ka dube sa, baurin rashin nunan shi ne, a ɗanyen ma rashin nunan shi ne. To kaga mai baurin acid content ɗin shi yafi yawa. So shi zai saboda wannan zai taimaka, kaga ka zo buɗe baki za a ci maiko, za a ci komai, to wannan sinadaran acid da ke ciki zai taimaka gurin nika abincin. Sannan ruwan da yake da shi zai ƙara taimaka maka gurin ruwa. To amma kaga mutum ya zo kwalkwalar ruwa, sai ga jikin shi ya mutu, ya ce kai nuna mun masallacin da ake mu da hammata ne, saboda me? Ciki ya riga ya cika. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu raba cikin mu me mamala adamiyun wi'an sharrun min batni bi hasbi luqaymatin yuqimna sulba, fa in kana labud fa thulthun li ta'ami wa thulthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Saboda in ya cika ruwan har ya wuce ɗayan ukun na ruwan, ya koma ya shiga ɓangaren abinci, to zai shiga takura, saboda oxygen ɗin jikin shi zai shine nafas ɗin. Wayannan abubuwa uku su suke gina jiki: abinci, ruwa, iska. Kaga na maganar sinadarin oxygen ɗazu.
To a likita, wasu na cewa in suka yi sahur azumin ma ya fi ba su wahala.
Eh, in ka duba ba su sani ba ne. Shedan ne yake musu wasa da ƙwaƙwalwa, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ake ce body biological clock. Wannan duka aikin melatonin ne. A cewa da me nake pineal gland, gudda as-sanaburiya. Yanzu ka duba, in ka tashi daga Saudiya, daga nan ka tafi Saudiya, sai ka ɗauki kwana 3 zuwa 4 kafin jikinka ya saba da wannan yanayin. Saboda shi biological clock ɗin yana tafiya ne da rana. So wannan canjin awa 2 da zaka samu, to zaka dole sai ka wani ma kana zuwa sai ga cikin ka ya lallace. To wannan azumin da mutum bai saba ba, so kwanaki ɗin nan da arziki zai ɗan saba, to wannan wahalan kwana biyun shine jama'a ba sa iya rikewa. To shi abin da ya kamata, abincin zaka ci shi da wayo ne, kaɗan kaɗan zaka ci kullum, kana ɗan ƙara har jikin ka ya saba. Saboda jiki shi yana da wani tsari na sabuwa. Aka Allah ya halicci jiki a kai, yana da clock ɗin shi, yana da saurin sabuwa. Yanzu za ka kai matsayin da in ka saba yin aka ko baka yi ba, hannunka zai ba, ba za ka san masan da kai ba, saboda sabuwa ne. Yanzu kana danna bell ɗin office ina danna, wani lokaci ya zuwa ce ka kira ni, to hannuna ne danna, saboda me? Ƙwaƙwalwa ya riga ya saba da shi. Mun gane fa? So wannan yana da muhimmanci. So abin da ake nufi, ni kullum abin da nake cewa mutane, idan Annabi zai ce tasaharu fa inna fi sahur baraka. Malamai suka ce albaraka subutul khair al-ilahi, kamar yadda al-Asfahani ya zo da shi cikin mufradatul Qur'an.
To likita, wasu ba sa shan ruwan da yawa, amma suna yawaita shan kayayyakin itace wanda suke da ruwa. Wannan ruwan da suke samu a jikin 'ya'yan itace zai iya maye musu gurbin wancan ruwan da ba su sha ba?
Zai iya, amma ba a bai ɗaya ba. Muka duba hadisin Muslim, Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kullu tamr ma al-batikh wa yaqulu no kasr harra haza bi bardi haza wa bardi haza bi harri haza. Wannan wani balance Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koya mana. Shi dabino jaf, kaga yana da zafi, busasshe zafi kenan, yabis zafi kenan. Shi kuma menene? Shi kuma kankana ruwa ne yake da shi. Kankana 90% ɗin shi ruwa ne. So kagan kana son ruwa a jikinka sosai, ka yi amfani da kankana, irin su dabino, irin su kokumba, su kankana, a yi maka juice ɗin shi, kana ɗan sifin ruwa kana sha, to zaka ga sun buɗe, saboda sun za su taimake ka gurin buɗawa. Amma ka ɗauko kuma kai da kake jin ƙishirwa, ka zo da soye-soye ka labka ma ciki, to dole ba za ka iya tashi ka yi sallah ka samu khushu'i ba. Za ka ga yanzu misali a harami, in kai azumi, za ka ga Ruwan na ɗaya da suke kawo ba mai sanyi bane, ko ba ka ba? Za a kawo gawa a baku mai sanyi ku sha, a kawo dabinan, dabinan ma za ka gan shi wannan mai rutab ne, ba busasshen bane.
Kuma randunan ma da ake ajiyewa a cikin harami za ga wai akwai na sanyi, akwai na zafi.
Yes, so a samu balance. Shi jiki yana buƙatan balance. Komai kada a wuce mai, kada a samu tafrit, kada a samu ifrat, a samu menene? Tawassut. To shine jikin ɗan adam yake so. Wannan kuma shine Allah yake cewa kulu washrabu wala tusrifu, la tusrifu fil akl wala tusrifu fil sharb. Ya kasance komai menene? Daidai. To wannan shine zai ba jiki lafiyan da yake buƙata ba tare da gurɓatar da jiki ba.
To shi ruwan nan, likita, kala kala ne.
Na'am. Na'am.
Daga cikin ruwan nan akwai ruwan Zamzam.
Na'am.
Me ya bambanta ruwan Zamzam da sauran ruwan da muke sha?
Eh, Eh, a likitance, a ilimance, shine shi ruwa yanzu, ruwan da muke sha ruwa ne kawai.
A likitance.
To amma shi ruwan Zamzam ba haka yake ba. Ruwan Zamzam ruwa ne, ruwan Zamzam magani ne, ruwan Zamzam abinci ne, kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ta'am wa tu'im, ko ba ka ba?
Na'am.
Very important. Yanzu ka duba ruwan Zamzam da ruwa, mu dan yi muƙarana. pH ɗin ruwa is 6.5 zuwa 6.9. Kaga is what? Is acidic. Shi kuma ruwan Zamzam 7.2 to 7.9 is alkaline. Kawai Malam Abdurrahman, in kana so ka maganin kansa, ka dosa shan ruwa Zamzam na wata ɗaya. To sai ka je ka duba a gwada kansan nan naka, sai an ga ya rage. Saboda na ce ma kansa baya iya rayuwa cikin alkaline medium, yana buƙatar acidic medium, sannan yana buƙatar medium da ba oxygen, sannan yana buƙatar medium da babu mai ruwa sosai. Ka duba ruwan Zamzam, ka sha shi, sai ka ji wani natsuwa. Kaga wannan kenan. Mu fara daga pH ɗin. So kaga wannan zai sa wannan zai magance cututtuka kuma zai ba da fa'ida na abinci. A cikin ruwan Zamzam akwai calcium enough, wanda calcium yana taimakawa gurin nerve conduction, gurin motsawan jijiyoyi, wanda kaga mai matsalolin ƙwaƙwalwa da wasu abu, in yana shan Zamzam zai samu sauƙin shi. Kaga wannan kenan. So sannan a cikin calcium akwai, a cikin Zamzam akwai magnesium nisba mai yawa, wanda magnesium yana taimaka gurin kare jiki daga cututtuka daban-daban. Saboda shi magnesium kaɗai ko enzymes ne na sama da biochemical reaction ko biological metabolism ko reaction da ko enzymatic reaction da ke faruwa a jikin ɗan adam sama da 500. Ilimi ya tabbatar da haka.
Masha Allah.
Magnesium yanzu ana ka tsufa da wuri, zai ana ka kansa, zai ana ka ciwon zuciya, zai ana ka ciwon suga, zai ana ka hawan jini. Magnesium kaɗai. Calcium zai taimaka ma zuciyanka gurin bugawa, wanda in yayi yawa matsala ne, in yayi kaɗan sai ka ga wayansu wannan Capopida syndrome, wanda in calcium su yayi kaɗan sai ga hannun su yayi aka ana ƙoƙarin buɗe shi, har ƙirjin su zai kama. So kaga wannan. Sannan akwai selenium. Selenium magani ne na kansa da kuma magani ne na duk sinadaran da ke da selenium, zaka ga magani ne na kansa. Sannan Malam Abdulrahman, bari in faɗa wani abu mai muhimmanci da na manta. Okay, bari mu gama Zamzam. So kaga wannan Zamzam kenan. Malam Abdulrahman, masu neman aihuwa yanzu misali, da mata da miji za su nace mu sana shan Zamzam sau ɗaya, kofi ɗaya, an na kwana 40, to za su ga abin mamaki. Yanzu aihuwan nan ma da ake magana, rashin ruwa, ƙarancin ruwa a jiki yana ana aihuwa. Saboda abin da ake ce cervical fluid, cervical what, mucus, ya kamata ya zama thin ne, amma yayin da ba ruwa sai ya zama me? Sai ya zama thick. Za ga da yawan mata suna complain, ina bushewa, ba ni da ruwa. Shi ma rashin isasshen ruwa a jiki yasa ga da yawan mace ta samu kayan marmari ta sha, sai ka ga ruwanta na ni'imanta ya me? Ya dawo. So wannan rashin ruwan zai sa ruwan da ke cikin gaba zai kauri. To in yayi kauri sai ya sa maniyi ba zai iya tafiya. Maniyi yana rayu ne kwana 3 zuwa kwana 6. In bai samu ƙwai ya ƙyanƙyasa ba zai mutu. To kaga idan ruwan ne ya thick, In ruwan gaban mace ya thick, maniyin ya zo, iwo da zai yi ba zai iya iwo da wuri ba, ba zai iya swimming da wuri ba, har sai kaga kafin ya kai gurin kwai kwana 6 ya riga ya riske shi anya, sai ya mutu. Wanda daga cikin aikin family planning shine ya sa wannan ruwan cikin gaban mace ya zama thick, cervical mucus ya zama thick, saboda ka ya ana mani ya isa. Wanda kuma rashin ruwan nan zai sa cikin mahaifa zai bushe. Bushe wannan kadai zai kawo shi ma infection, wanda kuma zai affecting fertility. Sai sa akwai tsari da kila muka samu lokaci za mu faɗa abubuwan da za a yi na masu neman aihuwa, dai suna yin shi za su samu sauƙi.
To wasu na cewa jariri kar a ba shi ruwa sai ya kai wani lokaci, wasu kuma na cewa a ba shi ruwa tun yana ɗan ƙanƙani. Wanne ne ya fi dacewa a likitance?
A likitance, a addinance, a ilmance, kada a ba shi ruwa. Saboda yawa suna ga cewa kada ba da ruwa kamar maganganun likitoci ne. A'a, mu karanta Ahkamul Maulud wa Hukukul Abna wanda dan uwa ya tara, Malam Bakar Anco, zaka ga ya lakano daga cikin littafai ya kawo yannan bayanan. Saboda shi ruwan nono dukkan sinadari da ake buƙata yana ciki.
Har da ruwa.
Har da ruwa. Yanzu da yawa, bari baka misali, pure water da muke sha, muna kiran shi pure water. Is it pure? Chemical ɗin nan da ake sa ake tace shi, to yaro ba shi da sinadarai da za su nika wayannan chemical ɗin. Yana daga cikin abin da ke taimaka mu baya yara ruwa, yake taimaka musu zawo. Sai sa wata daga aihuwan shi har wata 6 ka har garkuwan jikin shi na maman shi yake dogaro. Sai ya kai wata 6 shine zai fara dogaro da garkuwan shi. A lokacin da yake gane cututtuka da yawa da yake jikin shi, kamar sikila, lokacin da yake bayyana kenan.
Bayan wata 6.
Bayan wata 6. Sannan bincike na ilimi ya nuna daban-daban, yaron da aka shayar da shi ruwan nono kaɗai, har kwakwalwan shi, har irin ƙarfin shi na biyan bukatan ɗiya mace daban yake da wancan. Kazar kazar ɗin shi ma daban ne. Saboda wannan fa abinci ne ilahiya. To me yasa ba ma samun wannan result ɗin cutar da iya wannan iyalanmu da muke? Mace ta aihu tana shayarwa, me yasa aka ce ta ajiye azumi? Saboda abin sinadarin da ke jikinta shi yaro ke me shi yake amfani da shi. To ka haɗa ta da kunu, tuwo mai jego, to me za ta samu a ciki? Babu. Yasa ka garo kuna dukan shi baya fahimtar mathematics, kun kashe mai mathematics tun yana ciki, kuma ya fito an kashe mai mathematics, saboda tuwo kaɗai yake ci. Da safe kunu, da rana tuwo, in ba ya tuwo ba za yi shinkafa, doya, taliya, macaroni, starch. Jiki ga baki ɗaya gram 310 yake buƙata na carbohydrate. In ya wuce zai zama kaya ga jiki.
Wataƙila uban yaron ba shi da kuɗi.
Malam, duka akwai rashin tsari. Shi masaran ba da kuɗi aka saye shi ba, duk da cewa masara yanzu ya faɗi, amma shinkafa yanzu ya zama wani abu, kuma aka muke cin shinkafa. Rashin tsari ne.
Kamar wani tsari to ya kamata a yi?
Excellent. Yanzu an jan so an zo an ci wai ana so a cika ciki. Ciki ba bai san wani abu cikawa. Duk abin da ya wuce nan ciki bai san shi ba. Abin da ake so, kila a gida suna dafa shinkafa menene, kwano ɗaya, loka ɗaya ko? To a rage wannan loka ɗaya, ka gane? An aka rage, a samo wake kamar gwangwani kaza, kaga an ƙaro wani protein an kawo, kaga an rage ƙarfin carbohydrate. A cikin abin da aka rage ɗan kuɗin na a siyo latas, a yanka albasa, a yanka tumatar. Wayannan abubuwan na ganye da kayan marmari, duk da Alkur'ani na cewa kulu washrabu wala tusrifu, amma da aka zo kayan marmari da kayan ganye, saboda muhimmanci aka ce wa fakihatan kathira. Yanzu a jikin ɗan adam akwai abin da ake ce essential and non-essential amino acid guda 11 na essential, jiki baya iya san nasu. A wayannan kayan marmarin ake samun su. Kuma kowanne amino acid ɗin nan, ko dai ka gan shi hormone ne, kusa hormone gabaki ɗaya ma amino acid ne, ko insulin ɗin na amino acid ne, sai protein it's nano amino acid, growth hormone amino acid, duka amino acid ne. Amino acid ɗin nan fa daga shi za yi protein, protein ai RNA, RNA sai menene, sai tambarin ɗan adam.
To a likita, wasu kan ce jini ya ma, akwai waɗanda jini yake musu yawa har sai an je an cire an rage. Ya mutum zai gane jini ya masa yawa? Kuma shan ruwan ne da yawa ya sa jinin ya yi yawa ko me ya kawo?
A'a, shi jini yawa a jiki muna ce mai Polycythemia.
Ba yawan shan ruwa ya kawo shi ba?
Polycythemia ɗin kanshi, rashin shan ruwa zai sa ya samu shi ma polycythemia ɗin, saboda yana da alamomi da ake gani. Sai ga mutum kanshi na jiri na kwasan shi, kanshi na mai ciwo. Da zan ajiye hannuwa nan, sai ga hannun yayi nauyi, sai ka ga jini na saurin clotting. Duk da cewa akwai wanda za ya same shi ciwo ne, ka gane, wanda da yawa ma dai ciwo ne. So kaga da muna bin shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana warakan al'umma na cikin me abubuwa guda uku: shurbatul asal wa bada mihjan bi shart, ko yin ƙaho, sai kuma mai takayyo, tsakiya kenan, a ɗauki wuta a yi zane. Ya ce wa anha ummati an takayyo, inna ana al'umma na yin tsakiya, abinda muke ce cauterization a likitanci. A likitanci ma an daina cauterization.
A sa ƙarfe a wuta, a sa a jikin ɗan adam don ya
Eh, an daina wannan.
Da a mishi magani.
Yes. To kaga in mutum na ƙaho, to ba zai samu wannan matsalan polycythemia ba. Malam, da za a ɗauki jinin da aka fito da shi na ƙaho a kai shi lab, ƙwayan halittu na cuta da za gani, babu abin da za ka yi ma ɗan adam a duniya na therapy na maganin bature da zai bada wannan result. Da yawa sun gwada sun gani. To amma kaga me? Saboda ba mu kimanta addinin mu ba. Sai mu taga Annabi ya faɗa abu, ko Annabi ba shi da microscope. La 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 la. Shi fa yana zuwa da shi min ladun hakimin alim ne. To kaga da yawan wayannan mutanen ƙaho ya kamata su dinga yi.
Amma ba shi da kenan alaƙa da yawan shan ruwa da suke.
A'a, yawan shan ruwa ma zai taimake shi, saboda jinin ba zai dinga kauri ba. Ai kaurin ne zai sami yana jin ciwon kai. Saboda me yasa ake jin ciwon kai? Jini ya kauri, maganan da muka faɗa ɗazun, bai kai ƙwaƙwalwa yanda ya kamata ba. Ana samu rage 2 zuwa 3, ƙwaƙwalwa zai shiga wani yanayi.
Kenan shi ma ruwan kada a sha shi yayi yawa ya wuce kima.
Eh, komai ai komai shine ya zama daidai. Wa kulu washrabu wala tusrifu, ka'idan kenan. Ku ci ku sha, kada ku wuce iyaka. Komai ya kasance daidai ne, saboda ruwan ka sha shi har ya wuce gurin shi, ya karɓa gurin numfashi ko abinci. Kana cika ciki da ruwa, me yake faruwa? Kana kasa me? Cin abinci. A cin abinci tukun, saboda ka cika gurin ruwa, ka cika gurin abinci. To shine.
To wasu za ka ga sun ba da jini, ƙila ko akwai wanda yake buƙatar jini, za a masa aiki. To haka in mutum aka ɗibi jininsa, sai a ce ya je ya sha Maltina. Na ɗauka ko za a ce ya je ya sha ruwa, tunda ruwan ke taimakawa.
A'a, ba haka ba ne.
To me alaƙar
Ka san jinin da aka ɗiba a jikin shi, dole kakka manta duk abincin da ya ci, duk inda ya awa 3 an gama niƙa shi, yana cikin jini. So yayin da aka zuƙe wannan jinin, an zuƙe wani nisba na abincin shi. Za a dawo me? Za a dawo da shi. To in ya ɗan dawo da shi, sai kaga jiki ya tafi, ba zai ji.
To shi wannan abin da ake sha ɗin shi yake dawowa da shi?
Shi yana serving kamar wannan abincin da ke cikin jini da aka riga aka yi aka ɗauke. To wannan shine hikiman da ake magana. Wanda in ba ya ba, jiri zai iya kwashe shi. Ka gane? Saboda me? A cikin dukkan wannan wahalan da ciki yake, ya niƙa, ya ɓarza, ya gurza, ya niƙa, ya tace, zai ɗauke shi ne ya wurga shi cikin jini. Saboda a cikin jini ne ake da sinadarin oxygen, shine moto da ke kai ko me zai ba da nutrient, ya ba da oxygen, sai ya ƙara gaba.
To akramakallahu, mun yi kayi
To me yasa muke can mutum baya ci abinci, sai ka gance yana da anemia na me? Nutrition, iron deficiency anemia, na rashin cin me? Cin abinci. Saboda wannan kumatun yanzu da kake ga nama ne ko? To naman nan protein ne. Idan mutum yana da ciwon yunwa, ba za ka ga duka ƙashin nan na nuna ba? Prominent zygomatic arch muke cewa wannan gurin. Sai ga ƙasusuwan duk ka fara ganin su. Amma yanzu yana da lafiya, ba za ka ga nama ya ciccika ko ina. Yaran nan masu yunwa sai ga sun zama ga su kwashiorkor. Eh, shine. Eh.
To a likita, mun ka yi mana bayani sosai akan abin da ya shafi ruwa da kuma alaƙarsa da jini. Yanzu za mu tsallaka zuwa ga yadda za a magance waɗannan cututtuka ta hanyar yin amfani da ruwa. Za mu iya ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya.
Eh, mu ɗauke su ɗayan ba ɗaya.
Kowanne mu ga wace irin gudunmuwa ne ruwa zai ba da wajen kawar da wannan cuta.
Yanzu misali, wanda ke da matsalan bacci. Kaga da daddare aka sai ya samu ruwan ɗumi ya sha. In ya sha ruwan ɗumin, zai buɗe duk hanyoyin. Buɗe hanyoyin nan zai sa abin da ake ce nitric oxide. Nitric oxide is a vasodilator.
Wannan ɗumi-ɗumin nitric oxide yana da local abin shi, kuma yana da systemic ɗin shi. To wannan local effect ɗin shi zai bubbuɗe jijiyoyi. In ya buɗe jijiyoyi, su cortisol za su yi ƙasa, endorphin za su yi sama, melatonin za su yi sama. To sai ga mutum ya samu bacci ya yi mai kyau. Me yasa? Sinadarin oxygen zai kai ga ƙwaƙwalwa inda ya kamata.
Wanda baya samun isasshen bacci kenan.
Yes, shi ne muke ce insomnia, rashin bacci. So kaga wannan kenan. Yanzu mai hawan jini misali, mai hawan jini abubuwa guda biyu ne: ga ruwan, ga rashin wannan sinadarin oxygen. Yanzu bari in ba da wani misali a nan. Duk wanda ya san irin alamun ciwon hawan jinin shi ya au misali, akwai alamu da ake gane. Akwai occipital headache, ciwon kai na bayan ƙeya. Kaga Malam Abdurrahman, ka ja jinin nan, in ka ja numfashi, ka ja shi, sai ka riƙe shi kamar na saƙon 20, sai ka sake shi, ka yi so 10 ka gani, BP ka zai sauka. Shi ne wannan. Wannan da ya naturopathy abu muke magana. Wannan ilajin ɗabi'i kenan, naturopathy. Zai soka. Akwai gurare a jiki, babu lokaci, suna nan da yawa da in ka taɓa su yanzu BP ka zai soka. Akwai wasu a ƙafa. Idan nan naka kana so ka training shi, nan za ka taɓa, kana taɓa nan, kana yin shi haka kuma za ka yi wannan. Akwai guri a nan ka taɓa shi, kana taɓa wani guri ne a cikin cikinka. Kuma duka area suna da number, abin da muke ce meridian. Shine point ɗin acupuncture kuma da reflexology. Saboda shi tsarin ƙwaƙwalwa a baibai yake. Duk nan gurin suna nan a ƙwaƙwalwa ne a baibai. Yanzu ido na cikin nan ne. Yasa wani lokaci yana kyau mutum ya taka. In ya taka ya shiga ya koma asalin shi wanda yake ƙasa, to yana balancing negative energy da ke jikin shi, kuma yana ƙawwama wayannan guraren da ke cikin jikin shi.
Amma likita, kamar ya mutum zai gane bambancin yawan fitsarin shi in ya sha ruwa a matsayinsa na mutum mai lafiya da kuma yawan fitsarin mutumin da yake da ciwon suga?
Excellent. Yanzu bari in ba da misali guda biyu kafin ba da ansa zai ɗan taimaka mana. Mu duba idan akwai rana da yawa, za ka ga muna yawan zufa, ko? Sai ga zufa ya ƙaru, sai ga fitsari ya ragu. Saboda wannan lita 3 da wani abu ɗin dole sai ya fita, kuma ana so a dawo da shi. Yanzu ana fara sanyi, za ga asibiti mutane da yawa sun zo an fara gwada musu suga, na ga fitsari na, saboda sanyi da ake ba a zufa. Ruwan kaga zai dawo ta me? Ta fitsari. Sai ga ana yawan yawan me? Fitsari. To shi mai ciwon suga, yayin da yake yawan fitsari, polyuria, wannan yawan fitsarin zai sa osmolality ɗin shi zai ƙaru. Osmolality 300 ne. In osmolality ya ƙaru, to zai a tafi menene? Respiratory center. Sai a tafi thalamic area ɗin cikin ƙwaƙwalwar shi, wanda shine mas'ul na menene? Na ƙishin ruwa. Sai a kunno shi, za ga yana fitsari, ƙishin shi kuma zai me? Zai ƙaru. To kullama yake ƙara ruwan, kullama ƙishin ke me? Ƙaruwa. In ya sha ruwan da yawa, fitsarin zai ƙaru. Akwai sinadarin da ke tafiya tare da fitsari a jikin ɗan adam in ruwa zai fita, irin sinadarin sodium. To sodium is a micromolecule. Yayin da yake yawan fitsarin nan, sinadarin sodium zai me? Zai dinga fita, sai a samu hyponatremia. Sai antidiuretic hormone sai a tsayar da su, sai a ƙara dawo da ruwa cikin jiki, sai kuma fitsarin kuma ya ƙara mai ƙaruwa. Osmolality kuma sai ya ƙara ƙaruwa, sai kishin mai ya ƙaru. In ya ƙaru, sai a samu alsu potassium sun yi ƙasa, sai a samu hypokalemia paralysis, sai ga duka jikin mutum ya gaji, sai a samu polyphagia da su polydipsia, sai mutum ya ji duka ya gaji. Sai ga mai siga yana yawan fitsari, yana yawan jin kishirwa, kuma yana yawan jin gajiya, wani irin gaji jikin shi bai gane. Wannan na mai siga ke. Shi kuma na mai infection zai dinga yawan fitsarin, amma zai dinga jin fitsarin ya ji yayi kamar bai gama ba, fitsarin ya fita kamar bai fita. Akwai irritative symptoms.
Wannan shi ne mai infection.
Eh, saboda wannan bladder irritation da ake samu.
To wanda kuma yake da lafiya?
Wanda yake da lafiya, lafiyar mutum dai ba wai ya sha ruwa da daddare ba ne, to ya kamata sau ɗaya ko kuma kai ya tashi.
In ya kai biyu fa, akwai matsala?
Har uku ma ba matsala, in ya danganta ruwan da yake sha. Mun gane fanin? Eh, shi ne.
A likita, wasu lokuta
Amma dai yana shan ruwa mai ɗumin nan, zai ga baya fitsari da daddare. Yes.
Wasu lokuta za ka ga mutum ya yi gudawa, wato wasu na kiran shi zawo kenan. Ya yi gudawa ko kuma ya yi amai. Sai a ce da shi a ba shi ruwan gishiri. A nan wurin me yasa ba za a ce da shi ya sha ruwan da ba ruwan gishiri ba?
Eh, excellent. Kaga a aman nan da zawo, ba ruwa kaɗai ke fitar da shi ba, yana fitar da sinadarai masu muhimmanci irin su potassium. A normal 1 liter na zawo, mutum na fitar da potassium 50 millimole, wanda wannan potassium ɗin, wannan can cikin system potassium ne fi yawa, a waje kuma sodium ne fi yawa, wanda wannan potassium idan ya yi ƙasa za a samu hypokalemia, wanda hypokalemia ɗin nan zai yi ana an ji ya motsa, sai kaga ciki ya kumbura, sai ya samu hypokalemia paralytic ileus. Sai ya samu ciki ya kumbura, a samu abin da ake ce acute abdomen, saboda rashin wannan sinadarin na potassium. Mun gane fa? So kaga wayannan abubuwan da yake zubarwa, akwai sodium, akwai chloride, akwai potassium, to dole su ma sai an dawo da su. To su suna cikin ORT ɗinsa, banda ruwan kaɗai da siga da gishiri ɗin nan na sodium da chloride, akwai wayannan sinadarai. Ko su ruwan da ake sa mutum na asibiti, akwai wayannan sinadaran a ciki. Saboda in ka sa ruwa baka dawo da sinadaran nan ba, mutum zai samu abin da ake ce electrolyte imbalance, mutum zai iya suma, mutum zai iya rikicewa, abin da ake ce confusion, fatan shi za su iya bushe, zai iya samu sunburn. Sannan daga abubuwan da rashin ruwa ke taimakawa gurin samu shine stroke. Mai shan ruwa sosai ba zai samu stroke ba, sai dai in baya control hawan jinin shi.
Ba zai samu.
Eh, saboda jinin shi kullum yana nan, ruwa yana nan, bai kauri da har zai iya samun wancan ba.
To, shan ruwan namiji da shan ruwan mace a yini duk yawan su ɗaya ne?
Ba duk ɗaya ba ne.
Wa ya fi shan ruwa?
Namiji ya fi. Namiji is lita 5 da mil 250, ita kuma mace lita 4 zuwa 4.5.
Amma sai ga wata mace ta fi wani namiji shan ruwa.
Eh, ba damuwa, in ta ce ta fitsarin shi. Mun gane? Eh, in ta sha ta fitsarin shi.
To a
Amma dai shan ruwan nan yana da muhimmanci, aƙalla ka sha lita 3 nan da rabi pure water, shida ka sa ma kanka zuwa takwas, wallahi zaka ji mamakin lafiyanka.
Akwai wata cutar kuma da ruwa ke magance ta, kamar da ka ba misalin wannan?
Sosai.
Kamar mene?
Yanzu kaga mun yi maganan kansa, mun yi maganan hawan jini, mun yi maganan matsalan aihuwa, mun yi maganan matsalan ƙwaƙwalwa, ko ba ka ba? Yanzu Da ulcer, at depression, ciwon damuwa, rashin ruwa ma na taimaka.
Da ulcer.
Saboda yayin da jini bai kai ƙwaƙwalwa yanda ya kai ba, za a samu local vasoconstriction wanda za su affecting serotonin metabolism na ƙwaƙwalwa, wanda shi kanshi yana kawo dunƙufewan ƙwaƙwalwa. Sannan gaba-gaba kuma zai kawo dementia, mantuwa, ciwon mantuwa kenan. So wannan duka kaman mutum ne yana iyo, yana swimming kullum, zaka ga jikin shi duka ya me ya jiƙe. So wannan kenan. Sannan daga gurin cellular level, daga cellular level cikin mitochondria, in ruwa na ƙaranci to zai taimaka gurin kansa, sannan zai taimaka gurin a lot of genetic diseases. Za a samu abin da ake ce genetic mutation. Kan mutum an haife shi kila yana da matsalan wani jin tambarin halittan shi na gurin nika masara, galactose 6 ko kuma fructose 6 kinase ba shi da shi, to ba zai iya nika fructose ba. Duk lokacin da ya sha fruit, cikin shi zai ɓaci. Ko kuma ya samu matsalar lactase, saboda akwai lactase intolerance. Akwai wanda zai samu sinadari kaza na enzyme na gene, to sai ya sa menene jikin shi baya iya tarkizin sinadari kaza, sai ga ya fara samun problem irin su cystic fibrosis. Akwai matsalan chloride hyperchlorination, sai kaga yana affecting zufan shi ma, gishirin da ke ciki ya fi na mutane, jikin shi kullum cikin ƙaiƙayi.
To likita, meye hikimar da Ke tattare da abin da wasu ke yi. Sukan sha ruwa kullum da safe kafin su ci abinci. A likitance, mece ce hikimar haka?
Shi nake faɗa, yana buɗe dukka, especially ruwa mai ɗumi, yana buɗe dukka jijiyoyin jini. Sannan wancan ruwan ba mai sanyi ba ne, su acid da ke cikin ciki da wayansu abubuwa da su niƙan da aka yi, su soran yanzu aka yi niƙa, ba injin niƙa nan gefen ramin akwai, sai an zo an wanwanke shi. Masu niƙa ma ai sai sun zo da safe sun sa ruwa sun wanwanke shi, ko ba ka? To shi ma haka zai wanke system ɗin. So wayansu toxins ɗin da suka gurɓatattun sinadarai da suka rage duk zai wanko su. To in yana yin shi da ruwan ɗumi ya mafi zai balance mai acid secretion ɗin shi, daga gurin zai magance mai ulcer. Malam Abdurrahman, ni likita ne, amma da yawa da yawa bana shan maganin ulcer. Ciwon kai bana shan maganin shi. Ina da abin da nake na naturopathy, kuma ina yi, ciwon kan zai tafi.
Menene shi? A gaya mana.
Shi da ke faɗa ma, yanzu kaga bana wasa da shan ruwa. Kwanakin baya na ɗan shiga hayaniyan karatuttukan wasu abubuwa da nake yi da menene, duk dai abubuwa suka yi mun yawa na rame. In ka gani zaka san na rame. Har yau ba magani ɗaya da lasa baki na, amma ga jiki na fara da kuma naturopathy nake treating kaina.
Masha Allah.
Da safe zan sha ruwa da zuma, zan ce wancan jan ɗan zaga. Da yanzu kaga ina exercise na awa 2 da, amma yanzu exercise a yanayin tsari na wannan na minti 20 ne. In na wuce minti 20 zan shiga wani yanayi, har sai jikina ya saba da sabon mai wannan canjin. Kamar yadda na taɓa faɗa nan ce, daga cikin naturopathy tibbin namu mizan, kamar kamfaninmu na Islamic, shine Dr. Abu Faza Balance Cure. Yanzu akwai abin da nake ce, akwai treatment da nake ce nephrogenic treatment ko kuma nephrogenic fluid. Tsari ne na abubuwa na magungunan mu da kawai me zaka gan shi kamar ruwa kake shi, amma kuma magani ne. Zai wanke maka kodanka, zai yi wannan, zai yi wannan, zai yi wannan. Yanzu bari baka misali, malam. Da yawa zaka ga yanzu muna shan zoɓo ko? Amma me yasa ba ma samun fa'idan zoɓo? Muna shan zoɓon nan ne da mu cika mai siga, zoɓo mai sanyi. Ka sha zoɓo ɗumi ka gani, zai kai wata ɗaya kana sha sai ya daidaita masu ciwon siganka.
Amma da sharaɗin ya zamana ba mai sanyi ba.
Ai Laraba ba sa shan mai sanyi, za ga mai ɗumi suke sha. Za ga an ce shayi karkadai. To muna wasu al'ada da muka tafi akan kuskure, mun ɗauke shi dole ya zama aka. Yanzu zaka ga Larabawa sanda kake Kuwait, zaka ga ba in aka zo buɗe baki za a zo da menene, da wannan pepper soup ne ko ruwan nan shurba. Shurba za a sha. To shurban nan mutane ba su san amfanin shi ba. Shurba ka ɗauko protein, ka ɗauko ruwan nan, ka ɗau shi kanshi, wani lafiya zai baka? Sannan nama kanshi wani iri zaka ci? Malam, kana wuce shekara 40, dole sai in kana son lafiya sai ka kiyaye me zaka ci.
Ka riƙa cin abin da jiki ke so.
Ko wannan ruwan da muke ga, ruwan roban nan da muke sha, in ka cika shan shi akwai microplastic a ciki, wanda shi ma bayan tsawon lokaci na shekara 10 zai iya kawo ma kansa.
To wanne ne ya kamata mutum ya sha?
Ka gane, za ka sha, amma kai ya kasance wani lokaci ma a gidanka ma a samu tukunya ajiye, a sa ruwa, ka ga me zai.
Sannan wasu sun ce wai ba a ajiye ruwa a rana a leda har yayi zafi.
Eh, ai wannan zafin nan zai sa za a samu narkewan wannan microplastic ɗin da ke cikin wannan, za su shige cikin ruwa. Amma menene micro abu ne, abu ne kankanana, sai sun ɗauki wani lokaci. Yanzu duka wayannan kansoshin da suka cika duniya ba wayannan abubuwan ba ne? Dole sai mun kiyaye.
To idan zafi ya buge shi, ledan abin da ke cikin sinadaran da ke ledan suka shigo cikin ruwan.
Ai su Polythene, wannan micro abubuwan na polythene nan da ake wannan N acetyl ɗin da suke ciki, duk su ne za su shiga ciki.
To idan ya dawo ya sanyi fa?
Amma ya riga ya shiga cikin ruwa.
Na'am. Wato duk abin da ake gudu ya riga ya faru.
Ya riga ya faru. Ai sa kake ga Turawa suna yi mana wayo da yawa. Yanzu ruwa Turawa ka ga suna da biogenic water. Ana so a gaya maka ruwa ne da wani abu walam yusha'ibu ayi sha'ib, babu wani abu da ya jirkinta shi. Ka gane wannan?
To idan mutum ya yi amfani da ruwan borehole ɗinsa kawai, yana fitowa sai ya sa filter yana tace mishi ya sha, amma bai sa mishi komai ba.
Eh, shi ma is okay.
Ka gane? Amma kada ka manta, ai filter din wannan abin da ya take wuce akwai chlorination a wurin.
Shi ma.
Of course.
To kuma in shi zai sha shi haka kuma akwai ƙasa.
Ita ai gara dai din a wancan da wancan ɗin. Gara ya sha shi da filter din da wancan da mutane suke shan ruwan rijiya, suke shan wannan, suke shan wancan.
Gara a sha wanda aka tace ɗin.
Of course, akan wayancan. Saboda yanzu in dai zaka sha ruwan borehole, tabbas ka je ka kwanta da shiri zaka samu typhoid.
Ruwan borehole.
Of course. Saboda me, Malam Ibrahim, me matsala?
Wanda ba tace ba.
A ai yanzu zan yi magana. Wannan very important. Ka san matsalan da muke samu, muna kokoyan abubuwa ne amiyan. Yanzu Turawa da suke da ruwa na tanki, a kowane sati suke wanke tanki. Yanzu ka tara mutanenmu da yawa ka tambaye su washe rabonsu da wanke tanki. Wallahi Malam Abdurrahman, kana so ka ga abin da zai tasan ma hankali, ka je kafin a wanke tankin ku a buɗe ma ka ga abubuwan da yake ciki.
Gaskiya ne. Ba kyan gani.
Ba kyan gani. Wannan spirogyra da muke ga green, wannan green algae spirogyra, they are infective.
Gansa kuka.
Gansa kuka, they are infective. Kwayan halitta ne, fungi ne. To wayancan su da suke ba aka suke yi ba. Sai sa nake gaya mutane mu duba lokacin da akwai ruwan water board. Muna da wayannan stafford, saboda za a tace shi ne a kawo maka, kana buɗe ka using. Lokacin matana gida ɗaɗɗaya ne suke da tanki, ko ba ka ba ne? Saboda ba a ɗauke ruwa lokacin, in ka buɗe yana nan. Su kuma can ana wanke, sai ka ga ruwa ma ya zo lokaci da wannan taɓo ko laka, amma kuma ya fi wancan wanda muke yi yanzu tsafta. So shi kanshi akwai wasu conspiracy na Turawa da ya kamata shugabanninmu su fahimta. Wannan ruwan da muke da matsalar ruwa ba aka kawai ba ne. Na taɓa wani lecture na wani research akan bincike da aka yi na conspiracy da yake cikin duniyarmu da babu rawan rashin ruwa, wayanda wayansu shugabanni ma suna fa'idanta da wannan rashin ruwa. Su ma ana amfani da su ba san dalili ba, tun da za su samu kuɗi.
To akramakallah, wasu na cewa ruwan sama wanda ya taho kai tsaye daga sama aka sa abin da yake da tsafta aka tare shi yana daga cikin ruwan da yake
Eh, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Amma yayin da ya buge kan zingi.
Wato kada ya taɓa kwano. Rufin gida kafin ya zo.
Yasa ga da yawa wanda muke so mu ba su wannan ma'ul shifa, za mu ce su samu kaman bulo aka ko biyu aka, sai su sa kwano, saboda in yana ƙasa wannan aka dinga duba yashin aka ga ruwan sama ma aka ga datti kuma a cikin ruwa.
Gaskiya ne.
Ka gane ba ne?
Amma aka samu ɗaura mai tudu sai aka ɗora kwanon, sai ruwan ya riƙa sauka
Sauka a kan shi. An ka duba dai yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwan farko yana ma fita yami saboda magani ne. Ruwan sama magani ne. Kamar yadda ruwan Zamzam magani ne. Yanzu malam ka ɗauki ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuri bala. Abin da ke affecting mu shine wannan gasganta niyyan nan. Mu kalla ruwan Zamzam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwan Zamzam duk abin da ka sha, in kansa ke damun ka kake shan ruwan Zamzam da niyyan kansan ka ya warke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka warke. Chemical da na ɗauko na baka na asibiti ko na Islamic, menene shi? Ai ba shi yake warkarwa. Shi sababi ne, wal musabbib huwa Allah. Shi kuma ruwan Zamzam yanzu ya tashi daga sababul kauni ya zama sababul shar'i, saboda Annabi ne ya ce ma'u Zamzam lima shuri bala. Su manufan ne. Shekara 2019, umaran 2019 da na je, to slip, eh, na je kwanan nan, slippers ɗin da na sa sai kafa ya fara min ciwo. Abokai na ta mamaki, yanzu likita kana so ka ce baka ciwon kafa? Gidan ce bana ciwon kafa. Malam, ina da ya a gurin, tunda na yi karatu a Sudan kusa da yawan magungunan na shafawa na san su, sun move su waye tun daga Sudan na san su, saboda Masar ne, Jordan ne, su suke kai magani Sudan, su suke kai kuma Sudan ma tana kai Saudiya. So duka wannan shafe-shafen na san su. Ya ta na yi magana ta kawo kowanne na shafa ya ƙi, kawai sai na ce ku damu. Malam, sai in sha ruwan Zamzam, in kalli kafan nan, in yi addu'a, in shafa. Ban yi kwana 3 ba kafan ne dai ne mun ciwo. Yes, ban yi kwana 3 ba kafan ne dai ne mun ciwo.
Ikon Allah.
To menene imaninka da abin? Na Bature da muka yi imani saboda muna da imani akwai research, akwai wannan na Annabi babu research. Shine fa abin da shedan ke gaya mana, shine gaskiyar magana. Eh.
Gaskiya ne. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Majalisin Malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta TV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Sudani, likita kuma malamin addini, wanda ya mana a karatu akan abin da ya shafi alaƙar ruwa da jikin ɗan adam. Ga dukkan wanda ya kasance tare da mu tun daga farkon wannan shiri har zuwa yanzu da muke shirin buɗe layukanmu, lallai zai tabbatar da cewa ya ƙaru ba ƙaramin ƙaruwa ba, domin likita ya tattaɓo wurare da yawa waɗanda wasu daga cikinmu suke ganin kamar ba wani abu ba ne, amma haƙiƙanin abu shine abubuwa ne wanda suke buƙatar kulawa ta musamman kuma suna da alaƙa da lafiyarmu. Muna masa godiya ƙwarai da gaske da kuma fatan alkhairi da addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yanzu lokaci yayi da za mu bar mai kallon mu da kuma saurare da waɗanda ke biye da mu a shafukan Facebook na Tafarkin Magabata su kira su yi tambayoyin da za su yi a kan bayanan da shi a likita ya yi. Kuma za a yi amfani da lambobin wayar da muka saba badawa, su ne kamar haka: 08133231953 da kuma 08132626360 da kuma 08023627260. Lambobin su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Sai kuma lambar da muke ba 'yan wajen garin Kaduna ita ce 08023637262. Idan mutum ya kira aka ɗauka, ya rage akwatin talabijin ɗinsa, domin wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, sannan kuma ya jira amsa daga bakin likita insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. To muna godiya, wa ke magana? To Malam Bello, muna tare da kai Malam Bello. Tambayar ka. Amin amin. Amin amin.
Amma tambaya na a nan shi ne, a wani ƙoƙari suke yi kamar yadda zarge-zarge da dama da yake wakana a musamman masu maganin gargajiya, waɗansu daga ciki gurɓatattu da ake zargin suna ya haɗa maganin gargajiya da na turawa a ɗauka a kulle a riƙa sayar ma mutane. Shi da mafi yawanci yanzu ana samun irin wannan zarge-zargen maganin turawa, kamar in mutum yana da ciwon baya, sai a je a sami garin ita kawai, sai a suka ƙwayoyi, sai a sa a ciki a kukkulla a riƙa saida ma mutane. Shi ne tambaya na, a wanda ƙoƙarin suke neman wajen neman irin waɗannan ba masu ɓata masa sana'a. Shi ne kawai tambaya na, da fatan za a tashi lafiya. Na gode.
To muna godiya ƙwarai Malam Bello. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Ki rage TV ki. Fatimatu daga Abuja. Na'am Fatimatu.
Yawa, na ce abin da ke faruwa na da
Na'am.
Eh, lafiya amma
Fatimatu, ban ji farkon tambayar ba.
Sai ta rage abin tibin ta ne.
Ana an faɗa mana cewa tun a riƙa shan ruwa ɗin da muke.
Fatimatu, ba ki rage TV ki ba, ba ki rage TV ki ba.
Ba na kusa da TV.
To ko kina kusa da wani wanda yake surutu? Na'am, muna jin ki yanzu.
Yawa, to na ce lokaci aka ce mana mu sha ruwan ɗumi da sassafe.
Eh, ruwan ɗumi da sassafe.
Yawa, to da ina sha lafiya lau zan ji daɗi, amma daga baya bayan nan idan na sha So sai in fara jin kamar amai, wani lokaci ma har sai na yi amai. Yawwa, to haka yanzu yake faruwa da ni. So ban san ko malam yana da wani idea da zai bani ba.
Insha Allah likita zai bayani a kai. To mun gode Fatima. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, barkan ka da dare, barkan ka da ƙoƙari, Allah ma rayuwanka albarka.
Amin, amin.
To tare da malamin mu kuma dakta, Allah ya ma rayuwar shi ma albarka.
Amin malam.
To mai magana a Sani ne daga Tudun Wadan jihar Kaduna.
To Malam Sani, muna jin ka.
Eh to masha Allah Malam Abdulrahman, zan ɗan kalubalanci malam a game da ƙoƙarin da suke wurin ba ma al'umma gudunmawa da shawarwari.
Na'am.
Wurin lizabtar shan ruwa misali. To malam, a matsayin ka na wanda Allah ya baka ilimi na addini kuma na zamanin nan dan taimakon al'umma, me zai hana ba za ku samar da asibiti ba irin naka da zai kaga da ce yau malam da ce asibitin shi da ke wuri kaza, idan mutum na da lalura ya zai zo ya kawo kanshi. Amma kuma sai malam ce shi ya yi yana fama da ciwon kai, bai taɓa shan magani ba, amma ga abin da yake dan Allah zai ɗauki mai warakan wannan ciwon kan.
Na'am.
To malam, ni tambaya na shine a nan, ni na kan yin azumin Litinin da Alhamis. So sati ɗaya da ya gabata na yi wani azumin da na ji jiki ba ma tsammanin zan yi rayuwa ba. Kasantuwar cewa na samu matsanancin ciwon kai wanda na fara shan kunu ban iya sha ba, haka na haƙura na bar shi na je na kwanta domin kaina ya sauka. Kusan ma na ce ma na yi alwalan magariba zan yi, ban iya sallah ba har aka yi isha'i. Kasantuwar wannan ciki na ya rikice, ya bai min daɗi ba. To amma na kai sahur da abinci, na kan sha ruwa. Amma malam, ya kasance idan nake da wani azumi a bakina, idan na fita kasuwa ɗan ƙwaranniya yanan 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 yakan sa mun kaina ya zama haka. To amma an na zo shan ruwa, nakan buri na ga na sha ruwa mai sanyi malam. A yayin da nake shan ruwa mai sanyi malam, zan ji daɗi, amma kuma jikina zai mu wani Babu ƙarfi a jikina.
Eh malam, zai gaya ma.
To shi nake son ji shawara ga malam. Na ga ya ba da kuɗin kwashe rabar, amma na da sai ka ne. Ya zan dinga idan zan yi shan ruwa misali, ya zan yi maka don guje ma illata kaina kada in zama na cutar da rayuwa na, kuma ina amfanin shan rake ga ɗan adam malam? Na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai a Malam Sani, kuma insha Allahu malam zai baka amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana ne da Yusuf Islam daga Rigasa.
Wace?
Malam, ina malam.
Me sunan? Ba mu ji sunan ba.
Da Allah malam, tambaya shi
Malama, kina ji na? Kina ji na?
Eh, ina jin ka.
Na ce ba mu ji sunan ba, wa yake magana?
Yusuf Islam daga Rigasa.
To ina jin ki, da me tambayar ki?
Yawwa, tambaya na malam shi ne, da Allah menene yake sa yawan bacci?
Yawan bacci?
Eh.
Kin ci kin ƙoshi ne ko kuwa?
A'a, haka kawai ina yawan bacci, ko makaranta na je ina yawan bacci.
Ko da baki ci abinci kin ƙoshi ba.
Kuma ba ta da juna biyu?
Kuma ba juna biyu ba ne ke tare da ke?
Na?
Ba juna biyu ba ne ke tare da ke?
A'a, ba shi ba ne.
To shi kenan.
To likita zai amsa insha Allah.
A'a, da na gode.
To mun gode. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Lafiya lau. Na'am, kina jin mu? Malama, kina jin mu? Kamar layinki ya tsinke. Dokta, kamar kada lokaci ya ƙure, ƙila ba mu san inda za ka tsawaita ba da amsar ba. Mai tambaya ta farko, Malam Bello, ya yi magana ne a kan abin da ya shafi masu haɗa magunguna na Turawa da na gargajiya. So, assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Murtala Muhammad ne daga Ringim.
Wane ne?
Murtala Muhammad daga Ringim.
Murtala Muhammad daga Ringim, jihar Jigawa?
Yawwa.
To, na'am, bismillah.
Ina malam barka da zuwa. Kamar ni ma da wata mace ta ce gaskiya ruwa da safe kan wannan ta jin kamar ta zuciya.
Na'am?
To gaskiya kamar mutum ya sha ruwa da safe.
Yakan ji alamun tayan zuciya, musamman ma idan na sha kamar rabin kofi ma haka. Sai dai kuma ina shan ruwan sha kaɗan, idan na sha haka ina jin daɗin sa, amma kuma musamman ma na sha mai ɗumi sai dai kamar tayan zuciya ma ya fi kamar yawa, amma kuma ni ba amai nake ba. Kuma amma na sha mai sanyi kuma yamma da na fi jin daɗi yanzu kuma ba na jin wani abu sosai.
Malam a likita zai amsa insha Allah. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Daga Fatima ce daga jihar Kwara.
Fatima daga jihar Kwara. Na'am Fatima, tambayar ki.
To ina ma malam barka da zuwa.
Barka da malam.
Na'am.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Ba ni dai matsala na ba na samu in ban sha maganin hawan jini ba. Ba zan samu yin fitsari sosai ba.
Na'am.
In na zo yin fitsarin sai in gan shi jazir. Shi ne nake tambayar malam ko in na sha ko rashin shan ruwa ne ko yaya. Ke neman ƙarin bayani.
Ah, Fatima,
Na?
saki tambayar ki in ji.
Na ce ni dai in ban sha maganin hawan jini ba, na shan maganin hawan jini. To in ban sha ba, kamar dan na amfani da maganin maganin da nake sha.
Wane magani kike amfani da shi?
Moderatic.
To, na'am.
To in ban sha ba, sai ya gani ba zan samu yin fitsari sosai ba.
Na'am.
Fitsarin kuma na zo yi sai in yi shi ɗan kaɗan jazir.
Eh.
To na ce to ko rashin shan ruwa ne ko kuma.
Eh, malam zai amsa insha Allah.
Shekaran ta nawa?
Shekarun ki nawa amma ya ce shekarun ki nawa?
Shekara na 48.
To insha Allah malam zai baki amsa. To mun gode Fatima. Tambayar shi Malam Bello, waɗanda suke haɗa magungunan gargajiya da na, ko in ce na musulunci da na bature wuri guda sai a ba mutum a matsayin magani. Menene afwan, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salama ina.
Lafiya lau.
Ƙoƙari.
Na'am. Malama, kamar ke ce kika kira mu ɗazu layin ki bai fitowa sosai, kuma yanzu ma kuma kamar haka nan yana shaƙewa yana ɗaukewa.
Ikon Allah, to ba.
Eh, a'a, yanzu muna jin ki, ci gaba. Eh, muna ji yanzu.
Dangane da ruwan da hakan ya bayani na wata ke so in yi tambaya a kai.
Na'am.
Idan za a direct ɗin ta suke ko a rinka ruwa kamar yadda malam ya inganci akan na bohol da na da Allah muna neman malam ya taimaka ya mana ƙarin bayani.
To, ka fahimci tambayar sosai.
To mun gode malam.
To mun gode ƙwarai.
Bayanin da aka yi ne take son ƙarin bayani.
To fara da tambayar ta tunda kai ka ji tambayar sosai.
Eh, abin da take nufi cewa maganan cewa ruwan water board ɗin ana samun shi ya fi na borehole saboda ana tsaftace shi daga gurin wanda kaga shi an riga an tsaftace shi.
Na'am.
Wannan kuma na borehole ɗin za a bar shi a tanki kwana nawa, kwana kaza, sannan a yi wannan. Saboda shi ruwa da muke gani, ruwa asalin ɗabi'ansa ruwa ba shi da kala, ba shi da ɗanɗano, ba shi da launi. Wannan shine a shari'a kuma a science.
Na'am.
Colorless, odorless, lam yataghayyar launu wala ta'amuhu wala rihu. Wannan shine. So kaga wayannan su sinadaran da za a bar shi ya daɗe. Yanzu abin da zai baka mamaki, wani lokaci sai an zo wanke tanki sai a gama tsaka ya mutu a ciki, wanda tsaka hadisa ne.
Sosai.
Tsaka kanshi wani cuta ne mai zaman kanshi, wanda na sha faɗa nan, bincike ya nuna ce cikin zufan tsaka ma akwai ƙwayan yana fitar da ƙwayan halitta na salmonella wanda ke kawo typhoid. Wani lokaci kaɗan yes, wani lokaci kaɗan gare.
A zufan shi kawai.
Wayansu ma sai kaga tankin ma marfin shi ɗin nan ya fita.
A buɗe yake.
Wannan tsuntsun ya zo ya sa a baki, wani irin tsuntsu ne baka sani ba. Wani zai zo ya sha ruwan ma tsuntsu ya auka masa yi wanka ya yi sato, kai kuma an kawo maka. So dole a nan gurin dole muna kiran ga hukuma. Yanzu Malam Abdulrahman, abin da zai baka mamaki, kaga Maka gabaki ɗaya ba ruwa, kawo ta ake, kuma ba za ka taɓa ga ruwa ya ɗauke a Maka ba.
Ba ruwa maka. To kaga wayannan abun ya gagara gwamnati ne, kuma wannan abun su ne talakawa suke so a gurin gwamnati. Babu ruwa a Maka, kawo shi ake. Kai ma sanda za zuba maka ruwan baka sani ba, kuma sun san consumption ɗin gidanka. Ruwa ba zai taɓa ƙare a tankin ka ba. Kowane anguwa akwai gurinsu da gurin tanki zai je ya zuba ma wannan gida, ya zuba ma wannan gida, ya zuba ma wannan gidan. Akwai wanda da daddare ma suke zo suke zubawa. Kaga magana ce sun damu mutane, tsari fa ake buƙata.
Yanzu tambayar take, yanzu wanne ne mutum zai fi karkata tsakanin na borehole ɗin da na water a lafiyan jikinsa?
Eh, shi borehole in dai tana so ta ji daɗin shi, inda za ta sha ne, to sai ta dafa shi. Ta dafa shi ya dahu sosai, sai ta bar shi ya sato, ta tace shi. Tana ga tana dafa shi, ta kanta za ta ga wasu abubuwa duk sun sauka a ƙasa. To kaga wannan shine. In tana da hali ta samu pure water na gida, pure water mai kyau, akwai masu kyau wanda in za su bi ƙa'ida ba a samun riba ne. To amma suna da wannan kishin, suna so su yi abin da ya dace. Akwai gidajen pure water zaka ga.
To rijiya fa?
Rijiya is good, amma sai ana kula da shi.
Menene kula da rijiya?
Kula da shi yanzu da kaga da yawa ba su damu ma su zo su buɗe idanuwan ruwa ba. Sannan akwai rijiyan da aka gina da yake gurin a ina aka gina shi, akan me aka gina shi. Kawai ka sayi gida kawai dan kana so ka zo nan unguwa ko fa ka fara gini. Gurin da zaka buga borehole, mai borehole ya ce bai fa san da aka gina gidan ba, ya ce nan ne muka ga ruwa na nan, kawai an fara diga. Lokacin da aka samu Lassa fever daga Maiduguri, ba daga gurin wannan butsaran ruwa ba ne ya fito, daga borehole ya fito. To dole ya kamata hukumar kula da gini da lafiya, in za ka ma yi borehole, ya kamata a san a ina kake so ka yi borehole. Ko da za sa ka buɗe interlock ɗin ne a duba a jeson centimeter a game wani akan bola ne masu kai sai gida.
Yanzu me bambancin borehole da rijiya?
Borehole in dai ana tsaftace tanki ya fi rijiya. Mu matsalar mu da borehole yanzu rashin tsaftace me. Yanzu gidaje da yawa wasu sun yi shekara ba su wanke tanki.
Amma da za a kunna shi, ka ɗebo shi, ka tara, sa kofi, ka tare shi kai tsaye sanda ya fito.
Yes, kafin ka better.
Wannan za ka Wannan ya fi
Tunda kaga daga ƙasa yake fitowa. Ai shi tsaftan ma kenan, daga ƙasa yake fitowa. Especially wanda aka samu borehole akan dutse. Ruwan dutse ruwa.
Matsalar shi, shi ya shiga cikin tankin da ba shi da tsafta.
Yes, shi ne kawai.
Nan ne matsalar
Shi ne kawai. Kaga in za ku iya wanda za ku sha kila ma daga borehole kafin ya kai tanki kun sa wani famfo na sha, za ku ɗibe shi daban.
To idan mutum kuma ya ɗaukan ma kansa zai sa abin ɗan tacewa, wani ɗan filter.
Eh, shi ma is good, very good.
Sai ya tace sannan ya tace mishi sannan ya sha.
Ta wannan kana manufan shi zaka saboda zaka sha ruwan ne. Manufan kenan. Ba wai kawai dan abinci kaɗai wanda aka sa filter kaga to shi mai pure water me yake abin nan da yake shi yake.
Shi ma filter ne.
Shi filter ne kawai.
To wancan a Bello yana magana akan masu haɗa magani. Abin na fahimce shi, misali za ka ga akwai wanda ya taɓa ce min ya sayi capsule, da ya buɗe sai ya ga irin me ake ce mishi, ja da yellow shine capsule. Da ya buɗe sai ya ga ashe garin rogo aka sa a ciki.
Eh, wannan kaga kuma yaudaran tsakani da Allah laifin hukuma ne. Yanzu wizaratul wannan makayis wanda kowane ƙasa akwai shi, wanda munan shine standard organization da irin su NAFDAC, kaga in aka tsaya za a yi aikin billahi lillahi, to duka ya kamata a magance wannan abubuwa. Yanzu ƙasashe irin Saudiya, Sudan, Egypt ba kai saka shigo da wani abu sai ya bi wannan wizaratul maqayis ɗin an duba shi, shin akwai wani abu da zai cutar da al'umma? Amma munan kaga ana ba da envelope shikenan. Duk abin da ya kai mu ga wannan yanayin da muka tsinci kanmu kenan. Sannan su kansu masu magani wanda suka ƙware suna so su zo su bi anyan tsari su yi rajista da abinsu, amma an sa musu duwatsu da ba an sa blockage da ba za su iya zuwa ba. Wani na tsoron ya kai abin shi za a iya sace a sayar ma wani, kuma ba ƙarya yake ba, gaskiya ne. To kaga dole yayin da ba yi tsari ba to komai zai faru. Kaga wanda suka ƙware ya kamata ma NAFDAC za su yi patronizing su, ya kamata ka zo ka gaya mana ma, ka gaya mana wannan abin ka me shi ne magana.
Allah ya sauke.
Yanzu har maganin asibiti da yawa akwai wanda suke da su chemist da su gurin sayar da magunguna, sai su saya wanda date ya ƙara a canza mai a kai ƙauye a sayar da shi, ana cutar da al'umma. Kuma yazo yana ganin cewa shi yana da kuɗi, har ma yana so ya koya ma wani irin wannan hanyar shi na cin aramu. To amma kaga laifin hukuma ne, ƴan ƙauye an bai su ba damu da su ba.
Ka je ka ga yadda ake, mutum ba likita ba ne amma sai ya ta buɗe cikin mutanen, ya barna sai ya aiko su birni. Wanda wayanda suke abin nan da yawan su 'yan can ɓangaren ne, ba mu isa mu je wajen su yi wannan ba, amma saboda ba mu da kishin al'ummar mu shine matsala.
Mai sauƙi. Sai tambayar Fatima da Murtala. Fatima ta yi bayanin cewa tana shan ruwan sanyi, tana shan ruwa kai da safe, ruwan ɗumi, amma idan ta sha sai ta ji kuma tana jin amai, yana sa ta amai. Shi kuma Murtala daga Ringim ɗin jihar Jigawa ya ce shi ma yana shan ruwan ɗumin da safe, amma in ya sha shi kuma yana sa shi tashin zuciya. So me likita zai ce a kai?
Eh, yanzu kaga ruwan abu guda uku ne ke gurin. Na ɗaya, ba ruwan zafi ba, ruwa mai ɗumi. Sannan ruwa mai ɗumin nan sai wuce ƙaramin kofi. In sun sa zuma da safen nan, in sun sa zuma afdal, amma da daddare ba a so a sa zuma, ko ruwan ɗumin ne kawai. Sannan ba ƙwanƙwala ake yi ba, ana sipping ne, ana shan shi kaɗan kaɗan kaɗan. Kana shan shi inda ya dace, zaka wani zufa ya kece ka, zaka jikinka ya yi sanyi, komin jikinka ya dawo. Amma ranar farko biyu da zaka fara wannan yanayin da za a samu, dole sai ka samu. Amma yanzu ka gama shan ruwan nan, sai baka ɗauki wani ko awa ɗaya ba, kawai je ka lifka abinci, dole dole ka shiga wani yanayi.
To ana son kamar wace tazara ya kamata a ba da?
A in so samu ne ma kafin ka je sallah asuba.
Ya kamata ka sha ruwan.
Ka sha ruwan.
To yaushe kuma ya kamata ka ci abinci?
Ci abinci kwanda ma cin abinci ka'ida na ilimi a addinance, yayin na ci addinance za su dinga jin mamaki, ba lokaci ne, amma addinance karyawa kullama ya kusa da ƙasa da ƙarfe 8 zuwa 7, 7 ko ƙasa da 7 shi ya fi amfani. Wannan lokacin da za a zauna a masallaci, rana ya fito, a tashi a yi raka biyu, fitowar ranar nan subu ya me ya ƙare, an shiga shuruk. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasabba bi saba tamaratin ajwiyatin lam yasubu sammu wala sir fi zalika al-yawm. To ya ce tasabbuh, kaga ƙaryawa kenan. Kuma wannan yana daga cikin tsari shi ma na naturopathy, da duk wani ciwo da ke jikinka zaka iya magance shi ta wannan hanya. Ka ci abinci shine tanawulin ta'am fi awqatis sala anfa lil jasad. Cin abinci lokutan sallah, wanda in muka samu lokaci wata rana mu magana, kaga dukkan su akwai awa 3 a tsakanin su. Shi kuma jiki abin da yake son kenan, tawasul wa tawazun, ya kasance akwai menene frequency, ana samu consistency tsakanin wannan da wannan awa 3, tsakanin wannan da wannan awa 3, tsakanin wannan da awa, saboda shi jiki dauran elinji ne, yana moving ne, yana son abin da aka saba, adwa, a samu dawwama. To shi ne zai ba da jiki nafa'i. Amma kullum kaga yanzu ka sha wannan ruwan zafi da wannan, sai ka samu dabino uku ka ci, ka ɗami kamar awa ɗaya biyu kafin ka ci abinci, za ka ji jikinka ya yi balancing maka wancan. Kafin ka sani kana wata ɗaya za ka ga siganka ya dawo normal, abubuwanka da yawa ya dawo normal. To amma akwai abubuwa da yawa da tsare-tsare da ƙila lokaci ba zai bayar ba. Wannan wani ɓangare ɗaya ne.
To alhamdulillah, Sani daga Tudun Wada ya ce yana yin azumin Litinin da Alhamis, yana shan wahala, amma duk da haka yana daurewa ya saboda falalar da ke ciki. Amma abin da yake faɗa shi ne in ya kai azumin yana ƙoƙarin ya riƙa yin buɗe baki da ruwan sanyi, duk da cewa ya san abin na da Na da illa.
illa.
Me ya shawara ya kamata likita ya bashi a ilmance?
Kaga bayanin da ya cewa in ya ji buɗe baki yana jin wani yanayi, abubuwa guda uku ne ke faruwa. Shi ya ce yana cin sahur, da yawan mutane ba sa cin sahur. Sannan ba sahur ɗin kaɗai ba, me ka ci da sahur? Yanzu za ka ci sahur ne abin da zai baka ƙarfi, saboda kana buƙatar wani lokaci da ba za ka ci komai ba. Abin da za a niƙa shi a ajiyan shi, an ta gutsara shi, ana ba jiki da jiki ba zai galabaita ba. Da yawa za su yi azumi, za su yi sahur, za su kama tea suna sha. Tea fitsari yake sawa. Ka dinga duba kana dawo sallah asuba, in ka sha tea fitsari za ka yi sosai. Can kafin ƙarfe 11 ka fara jin ƙishi. To kaga dole ruwa baya cikin cikinka ba zai taimaka wurin niƙa abinci da kyau ba. Zai ƙara stimulating acid secretion, sai ya ƙara narkar da abinci da wuri. To yayin da ka zo za ka yi azumi, ka riga ka galabaita. To sai ka gan ka ci abu, sai ka ga jikin duka Ya kassare. To dole kiyaye wayannan abubuwan. Babu abubuwa masu maiƙo da sahur, babu abubuwa masu zaƙi da yawa, babu abubuwa masu zafi da yawa, babu abubuwa masu yaji. Su ne wannan.
Kuma ya daure ya buɗe baki da ruwan ɗumi.
Ruwa ɗumi shine.
To Allah ya saka da
Ko da mutum yana kwaɗayi ci, a to ruwa ɗin ya fi, za ka yi samu ruwan sha kaɗan ɗumama shi, in ma Zamzam ne ka ɗumama shi, Zamzam ɗin ka sha.
To sai mai tambayar cewa tana fama da yawan barci kuma ba ta da juna biyu. Me malam zai
Eh, shi yana da yawa based on shekarunta. Mun gane? Kaga akwai abin da ake ce hypothyroidism, shi ma yana sa wannan kasalanci. Sannan dan ta kasance ta saba cin abinci tana kwantawa, za ta samu abin da ake ce dyslipidemia. So za ta samu gurɓataccen kitse yawa jikinta, wanda kitse yana shanye ruwa, narkar da kitse. Sai sa shan ruwa kanshi yana narkar da kitse. Masu jiki da yawa suna shan ruwa ga jikinsu ya ragu, saboda cikin kitse akwai ruwa. To zai dinga taimaka gurin hydrolyzation ɗin kitse, sai a samu menene? Triglyceride kuma da menene? Da ruwa. To kaga wannan sai sa jikin mutum zai rage. So kaga wannan kenan. Sannan wani lokaci cika ciki shi kanshi yana sa wannan kasala. Sannan cin abubuwa masu nauyi da safe, masu kitse, su ma suna sa. To zaka ga duka wayannan ta duba ta gani, sannan kuma ta duba ta gani, a duba ƙodanta, lafiyan ƙodanta da kuma yawan jinin jikinta.
To alhamdulillah. Fatima daga Kwara ta ce tana shan maganin hawan jini, amma kuma in bata sha ba sai fitsarinta ya bai zuwa mata yadda ya kamata.
Eh, shi
Shekarunta kuma 48.
Eh, shi Moduretic da take sha, Moduretic wanda ma diuretics ne, zai sa fitsari. Kaga in ya sa fitsari, zai sa wannan GFR ɗin a samu losing control ɗin shi. Ka gane? So jiki zai zo ya saba, ya kai matsayin da in ma ba ta sha ba za ta yi fitsari ba. Sai sa ni tsakanin da tun da na zama likita ba na cika bada Moduretic, especially duk wanda suka wuce shekara 40, in dai ba suna da matsala da zai ana su samu Eh, zai ana sai amfani da ACE inhibitor ba, shi yafi amfani.
Shekarunta 48.
Su ACE inhibitor, su lisinopril, su captopril, su suka fi. Saboda menene? Su na ɗaya da cardiac protective, renal protective, suna kare zuciya, sannan suna kare menene? Koda, sannan suna ana samun ciwon suga. Moduretic siga yake sa. Ta ɗauki takardar ta karanta, za ta gani.
Ikon Allah.
Hydrothiazide suna sa siga, kuma over time za su zo su yi weakening koda. Shine gaskiyar magana. Kuma za su kawo mata siga.
Wani magani ya kamata riƙa amfani?
Abin da ya fi dace da ta shine menene? Lisinopril in za a yi monotherapy kenan. In dan za a yi wannan double therapy, sai a yi menene? Kwanda ma abin ABCDE ne. A shine ACE inhibitors, B beta blocker, C calcium channel blocker, D diuretics. Su ne aka ake bin su. Ba akwai mutane ke arba ba mutane magani a jini anyhow ba. Mutum ya zo yau ko ka fara ganin shi BP ɗin 150, baka san ko bacci bane yake damun shi, bai bacci ba, ko kuma baya shan ruwa enough, ko yana da matsaloli, kawai ka ɗora mai magani a jini guda biyu.
Yanzu sake komawa wajen likitan ta kenan.
Eh, ta ƙara koma gurin likitan.
Sake mata.
Eh, shine.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amen malam.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Sudani, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi alaƙar jiki da ruwa. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam wanda ya ba mu lokacinsa awa 2 musamman don ya zo ya karantar da mu, ya ilmantar da mu, ya taimaka mana da abin da zai taimake mu a lafiyarmu da kuma a ɓangaren addini. Sannan muna godiya ga Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda yake sa kuɗinsa don ganin wannan shirin ya zo muku a kowace ranar Alhamis ƙarfe 9 zuwa 11 na dare, sannan a maimaita shi washe gari gobe Juma'a ƙarfe 6:30 zuwa 8:30 na safiya.
Shi ma Dr. Yahuza Yashi, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Sannan muna godiya ga dukkan abokan aiki da suka tallafa mana wajen kawo muku wannan shiri, tun da kan Uthman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Awwal Abdullahi wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, sai wanda ya haɗa mu da ku kai tsaye ta ɓangaren Facebook, Malam Muktar. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, injiniyan Injiniya Umar, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan. Barakallah.